إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh, muna ji, doctor.
Ana ji na kalau?
Muna ji.
Ana ji na garau?
Haka, yana fitowa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi gabaki ɗaya da masu kallo da sauraro. Ina yi wa artist ɗinka sannu da zuwa, ina welcoming ɗinsa, Muhammad Awwal.
Na'am.
Da fata yana ji na.
Yana jin ka.
Ina jin ka, Sheikh.
Muhammad Awwal, yana ji na?
Bismillah. Sheikh, ina jin ka.
Yawwa, ina maka sannu da zuwa.
Barka da zuwa, Sheikh.
Kuma ina fata don Allah in ka ga gaskiya ka karɓe ta. Kamar yadda ni ma in na ga gaskiya a wurinka, wallahi dan karɓa.
Allah akbar.
Wanda ya shigo ɗazun nan yanzu yake magana, ya ce ya maka wata tambaya kafin je wancan maganganu da yake son ya maka tambaya, anya ka saurari karatun da na yi ko cikin azumi, anya ka saurara? Sai na ga baka saurara ba. Mai yiwuwa ko ka saurara baka fahimta ba, ko kuma baka saurara ba, kawai an isar maka ne. Da Allah sa ka saurara, da baka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata ma sauraro lokaci, kana ta kawo maganar istigasa da wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. Wannan duk na yi bayani. Istigasa akwai wadda ta halatta, isti'ana shi ma akwai wadda ya halatta, akwai kuma wadda bai halatta ba. Akwai halal ko kuma akwai ja'iz, akwai kuma gairu ja'iz. Isti'ana, istigasa. To ni akan abin da muke magana isti'ana ne. Isti'ana ta kasu kashi biyu. Akwai wadda ta halatta ka nemi taimako wajen kowa wadda ba Allah ba akan abin da zai iya. Har ma nake cewa gani ga ka dan ce taimaken da naira 10, taimaken da naira 100, ka koma bidiyon da aka gani ina gaya wa ɗalibai na, taimaken da naira 10, taimaken da naira 100, taimaken da aron abun hawanka, taimake ni sauke kaya, taimake ni ɗaura. Wannan duk ya halatta, ɗan adam zai iya. Ba ma ja da wannan, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Wadda muke magana a kai shine wadda bai halatta ba, wadda shine ba a yi wa kowa sai Allah. Misali yanzu nan ina Bauchi, in zo faɗuwa in ce Ɗan Fodiyo, in ce Tijjani, in ce Inyasi, in ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, wannan shine muke magana kansa, haramun ne, ba a yi wa kowa sai Allah. Dan ka kira shi ma bai ji ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke kira wadda ba Allah ba bayi ne kaman wa in tad'uhum la yasma'u du'aakum, ko kin kira su ba sa ji. Wa in sami'u mastajabu lakum, sun ji ma ba za su yi amsa ba. Yanzu in na zo nan
Walau sami'u, walau sami'u ne, malam.
Dan Fodiyo bai
Walau sami'u mastajabu lakum.
Manzo Allah bai sai hana ni faɗuwa ba. Hello, ana ji na?
Muna jin, Sheikh.
Ina jin ka, malam.
In na zo faɗuwa yanzu, Dan Fodiyo bai sai hana ni faɗuwa ba, Tijjani bai sai hana ni faɗuwa ba. Yanzu gidana ya kama da wuta, in akwai fire service zan ce ku zo ku taimake ni kashe, gani ga su. Amma yanzu Tijjani ya mutu ko baya garin nan, Inyasi ya mutu ko baya garin nan, in ce kawai kashe mun wuta, ba mai yin wannan sai Allah. Misali da na talauce, dukiya na ta tafi, in ina kusa da kai dan iya cewa da Allah ba ni rancen kuɗi, taimake ni da jari, gani ga ka da ka iya bayarwa. To amma ka mutu ko baka gari ko bana ganin ka, wannan ba mai iyawa sai Allah. Wannan abun da muke magana kenan. Da haka malam, ka bata wa kanka lokaci, baka fahimci kwata kwata abin da ake yi ba. Da ka fahimta Time ba ka bata wa kanka lokaci.
Malam, ka kare? Ka kare.
Sai yasa na ce ko dai baka saurari karantarwa na ba, ko kuma an kai maka ne kawai ka ɗauka.
Ka kare.
Bari je Son yi magana kai hadisan duka ba mai inganci.
Malam, ka kare. A bari magana ka abin da ka faɗi nan tukuna. Bari magana ka abin da ka faɗi nan tukuna, malam. Ya hankuri.
Kana ji, malam?
Ya hankuri, sai yi mai magana.
Allah, ka bar ni gama.
Na'am.
Ka banni na gama, ka banni na gama, za ka yi magana.
To, bismillah. In ya sauke. Na'am, sauke, ci gaba.
Ka ce masa ya banni in na gama ya yi magana. Bai kamata ina magana yana yi ba.
Gaskiya ne, go ahead.
Eh?
Na, muna ji.
Let me die before you bury me. Ka bari in na mutu ka binne ni.
Yana gaggawa ya yi biso kuma kana nan da
Yana gaggawa, let me die before you bury me. Ka bari na gama mutuwa sai ka binne da sauƙi.
Ya salam. Bismillah, doctor.
Malam Fuadu.
Na'am.
Duk hadisan da ya kawo ba mai inganci ko ɗaya. Na farko, hadisin da ya kawo hadisi na Abdullahi bin Abbasin. Eh, hadisi na ba na Abdullahi bin Abbasin ba. Hadisi na yawa gashi nan, hadisin da yake cewa asaban nasa qahatun Fi zamanin Umar radiyallahu anhu, faja'a rajulun ila qabr Nabi sallallahu alaihi wasallama faqala ya Rasulallah askini ko kuma aski li ummatika fa innahum qad halaku. Wannan hadisi bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Rawin da ya ruwaito shi shine Malikud Dar, ghairu ma'ruful adala wa ghairu ma'rufud dabti, ba a san adalcinsa ba, ba a san haddansa ba. Sai sa Ibn al-Jawzi ya ce hadisi ne mai inganci saboda wane Malikud Dar. Sannan Sheikhul Albani ya fara shi ma a littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa ya ce hadisi ne da'ifun. Kafin in je gaba, ya sani a ilimi na hadisi, inganci na isnadi bai inganta hadisi. Zai yi hadisi isnadinsa ingantacce ne, amma matan ɗinsa kuma da'ifi ne. Ina son ƙari malam da ilimi. Ba inda malaman hadisi suka ce dan isnadi ya inganta kawai aka ce hadisi ya inganta. Malam ya koma makaranta. Wannan kenan. Wani hadisi na farko na gaya maka bai inganta ba. Hadisi na biyu da ka kawo na Abdullahi bin Abbasin, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi mala'ikatun suwal hafaza yaktubuna ma saqata min alwarqi har zuwa ƙarshe. Wannan ma bai inganta ba. Hadisin wannan ma bai inganta ba.
Ai kaji.
So ka duba Ibn al-Jawzi a littafinsa na Addu'afa na Ibn al-Jawzi bai inganta ba. Albani ma ya faɗa cikin Silsilat Ahadisu Da'ifa bai inganta ba. Hadisin ka na uku da ka kawo, da hadisin da yake cewa idza dalla ahadukum shay'an aw idza arada ahadukum gawthan wa huwa bi ardin laysa biha anisun falyaqul ya ibadallah agisuni agisu. Shi wannan ma bai inganta ba. Wato matsalan yan bid'a kawo hadisai masu rauni, abin da yake haɗa mu da su kenan. Matsalan yan bid'a da shi suka cutar da al'umma, hadisai masu rauni. Ba za ka je ya kawo maka hadisi ko a Buhari ko a Muslim ba, sai je kawo maka hadisai masu rauni. Duk hadisan da ya kawo ba mai inganci ko ɗaya, ba mai inganci ko ɗaya. Sannan hadisansa na uku ma da aka ce quhita ahlul Madina qahatan shadidan fashakau ila Aishata faqalat unzuru kabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshe. Wannan ma bai inganta ba, hadisi ne mai rauni. Reference ɗin da baka duk ka je ka duba su, bai inganta ba. Hadisi ne mauqufi kuma wanda la yasuhu. Shi ma ka duba su sai hadisi da'ifa nawa na Albani, ka duba ainihin Addu'afa na Ibn Jauzi. Haka nan ka sani idan kuna ja in ja da mutum, idan kai kace hadisi ya inganta, shi ya ce bai inganta ba, to batala bihil istidlal, ba hali ka kawo hujja, sai ka kawo mai inganci. Ba hakan nan duk hadisan da ya kawo ba mai inganci ko ɗaya, duk masu rauni ne. To haka mu abin da muke so ka kawo mana hadisi mai inganci, kamar yadda mu hadisin da muka kawo maka yana cikin arba'un hadisi, yana cikin duk littafin hadisai, yana cikin su Buhari, abin nan littafin ingantattu. Hadisi ne gace da manzo Allah yake cewa wa in za sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah, wa in za sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi ba duk malaman duniya ba wanda ke kokonto kan ingancin sa, irin sa muke so ku kawo mana, irin sa muke so ka kawo mana, shine dai ka ba hujja da dalili. Ko yara yan firamare sun san wannan hadisi din, sun san ya inganta. Manzo Allah ce in za ka roƙa ka roƙi wa Allah, in za ka nemi taimako ka nema wurin Allah. Dan ba shi dama yi magana. Ina so akwai tambayoyin da yake so in yi masa.
Eh, a riƙa waya.
Tsakani da Allah.
Doctor, ya so far hadisan da ya zo da shi nan duka da yi fa hadisai ne.
Duka ba mai inganci ko ɗaya, duk ba mai inganci, dukkan su ba mai inganci duka.
Kaga ni Ba don ka faɗi ba, ni ban sani ba, ni na ga kama hadisai masu kyau
Hadisai ne masu rauni. To layin ka ne, layin ka ne, ai ba layin ka ba ne, ai ba layin ka ba ne. It's not your field, it's not your field.
Ba field mu ba ne.
Yawwa.
Na'am, bismillah Sheikh Muhammad Awal.
In ya yadda ma to ba shi dama.
Bismillah Sheikh Muhammad Awal.
Na farko, Mr. Fuad, kaga farko ni da malam yi magana ke ga kan waya. So malam ya ce mini yan bid'a, kuma malam bai san ne ba. Kaga wanga malam ya zage ni, amma na yafe ma malam na dai.
A'a, dakata, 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 a'a, dakata.
Malam da bari hankuri, hankuri malam, ya hankuri, bari magana. Wa ce mai Charlie?
Ba ban ce kai dan bid'a ba, ka gyara, ka gyara.
Wai bai ce kai ba, wai bai ce kai ba, wai bai ce kai ba.
Ce ɗabi'an yan bid'a.
Wai bai ce kai ba, ya
Ɗabi'an ba ɗabi'an ka ba ne, bai shafe ka ba. Ɗabi'an yan bid'a ka ba Abin da hadisai masu rauni.
Ya clarify. Ah, Dr. Idris ya clarify. Bismillah, ya clarify.
Fuad.
Na'am, bismillah, muna ji.
O Fuad, kai baka min adalci. Malam ya magana na ƙyale ne, shi ma ya ƙyale mai magana saboda
Kaga ya clarify, na ce ya clarify. Bismillah.
Fuad, Fuad, Fuad. Ni na ce ya ce min dan bid'a, ya kamata ka tambaye ni da wani dalili na ce ya ce min dan bid'a, shin gwada maka.
A ni yanzu kaka dibiya min blame, ya clarify ya ce ba kai ba.
Yasa ai ni na faɗi a ya me da wani dalili na ce ya ce min, ya kamata tambaye ni wannan Fuad, kai min adalci saboda Allah da Annabi.
Eh, sai sa yanzu gani da kai
kuma na janye, in ma na faɗa na janye ba shikenan ba, na janye.
Ci gaba da karatu don Allah.
Na janye, shikenan, ci gaba. In ma na faɗa na janye.
Fuad.
Na janye.
Bismillah.
Ci gaba.
In kana so ya karatu don Allah ka ce wa malam shi ma ya shiru, sai ya kaman muna kuwa yayi magana na ƙyale na ji don Allah shi ma ya ƙyale aka yi mai.
Malam ya kuri a bari shi, eh wai kai magana yayi shiru. Bismillah.
Ya ce wai hadisin da na kawo kan ruwayan bawan Allah na Malik, ya ce Malik da ya ce wannan hadisi da'ifi ne. Ya ce haka ko?
Malam ka faɗi haka ko?
Na ba shi reference ma, ga shi ba gaba na.
Eh, yana doctor ya faɗi.
Na ce ba Musulmadu Ya hau Google ma yanzu.
ban sani ba. Malam ya kurci alima.
Ya hau Google.
Malam ya kurci a why how can we discuss this?
Na'am, wai ina sai kan bakan shi ya faɗi. A Sheikh Muhammad, in dai kana tambayan shi question dole ya yi magana. Ka gani, amma dai baka question sai kai magana direct. Ya ku.
Fuad.
Domin kai ka dibiya min blame. I don't think this, you know, it's fair. In dai kana son ka tambaye shi question, in ka tambaye shi dole ya sa yi magana.
Fuad.
La ilaha illallah.
Malam na kira ma mu da muna ce mai rhetoric question. Ina son tabbatar mai ya faɗi abu ce mai gyara. So ba ina tambayar shi kamar ya bani ansa.
Na fahimce ka yanzu. To bismillah. Yau ya faɗi.
So there is, ya kamata mu gane kamar mu duka mu muna mazuna muna son mu gane abu.
Gaskiya ne.
A cikin Fathul Bari na san kuma a wurin duniyar sunnawa duka ba inda za su kaddamar da silsilatul hadisu da'if wurin Albani ya fi Fathul Bari wurin su. Don Fathul Bari shine mafi girman sharhin sahihi Buhari a wurin maluman sunnawa duniya duka baki ɗaya. Na malam Alhajar ya je duba ko malam Hijar ne, Ibn Hajar. Cikin Fathul Bari mujalladi 2 safaha 412. Malam Ibn Hajar ya sahaha hadisin nan, ga magan da ya faɗi. Ya ce Ibn Abi Shaiba shi da kanshi ya sahaha hadisin nan a
Gyara sayonka. Eh, ya sa
Man an Malik din al-Malik dar.
Na'am. Muna ji.
Malik dar batun an je an nemi shayarwan annabi wanda aikin Allah ne, shi na ji ayan na Allah ce shi ke shayarwa. Allah ne ke shayarwa. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Amma ba je an ce Allah shayar da mu ba gaban Sayyidina Umar bin Khattab, kamar da malam Alaisa ya ce ya nemi alfarma wurina. Umar bai ce mai kai kai nemi abin da ake nema na Allah wurin wani ba. So malam ya je compare tsakanin Fathul Bari, sai da Allahumma in malam ya ce kamar ya duba Fathul Bari tsakanin shi da Allah bai ga magana na faɗin gaba. Kuma na san ba ranar da malam zai kaddama sai hadisi da'if kan Fathul Bari. Kuma bari gwada mai malam Albani da kansa yana iya ba fa hadisi wani wuri ya zo gaba kuma ce so a wannan hadisi na ba malam irin wannan hadisi kamar guda 10. Albani na iya zuwa fa hadisi wuri kaza, ya zo wuri kaza kuma ya iya ya soha. Amma ma so na duba, ina so duba irin yadda aka yi ma Albani kaca kaca kan wannan hadisin da ya ce wai malam Albani ya ce da ifin nan. Ya je duba littafin malam Mahmud wanda na baka labari. Malam Mahmud wanda shi da kanshi Mahmud ya gwada Mamdu, Mahmud Mamdu cikin ya suna littafin shi Almanara. Cikin Almanara ya gwada yanda aka yi ma Albani kaca kaca da Albani ya ce hadisin na da'ifi ne. Cikin littafin shi Almanara na Malam Mahmud Mamdu an yi ma Albani kaca kaca kan wannan magana. So malam maybe bai ga wanda aka ma Albani mai ya ce na da kyau duba wannan na dai kenan. Na biyu ya ce hadisin ga da na kawo batun na Aisha an tambaye ta ta ce kaza, ya ce hadisin da'ifi ne. Bari in gwada mai malumman sunna wanda suka sahaha hadisin nan. Sai malam ya je duba, maybe malam bai san wannan ba ne tukuna, ya kamata ya je duba wannan da kyau. Saboda in mutum ka zo kana magana ya kamata kai ma ka sabon da ke faɗuwa. Ya je ya duba littafin nan na malam da Darami, wannan ce matanu Darami. Ya ga wannan hadisi na Aisha ta gwada mai shin te ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, aka yi kaza.
Sai ya ce wannan sanadin hadisin nan da ya zo wurin ilimin rijal na rijalin wannan hadisi, an sahaha hadisin wanda aka saya a kan shi, wa man sha al-wuqufu ala tafsil, wanda ke son ya saya kan tafsilin ya gane rijalu sanad wa ta'dilihim, ya ga rijal da ta'dil da tarjihin da aka yi kansu, ya je ya duba jawabin da aka ba Albani akan wannan hadisi. Kuma har yanzu a cikin littafin Almanara na Malam Mahmud Al-Mamduh ya ga wannan inda kuma aka yi ma Albani raga-raga. Kuma ina son ta malumma, ina annabi, an suna bin sunna annabi ne, ina annabi ya ba Albani hanya in Albani ce hadisi da yake ya zama da'ifi? Kuma malam ya kawo wani misali, wannan misali ma bai tafiya, saboda ba wani musulmin duniyan ga da bai da kamar Allah ake roƙo ba. Wai za su alaka, wannan ba hadisi da ba, aya ma zan bashi, wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Amma muna magana kamar da fari wani zai faɗi, shi muke gwada mana abunda ma ba annabi kusa ma yana kabari, shi muka bashi nan da aka nemi shayarwa an zo wurin annabi ne ya shayar. So in kuma mun ba shi aya, ya gudu kan ayan nan, mun ce mai aya Annabi Yusuf ba shi kusa da baban nan. Annabi Yusuf ba yana garin baban nan, Annabi Yusuf na Egypt, baban nan na Kan'an. Annabi Yakub, idon Annabi Yakub ya makance. Wanga aya ne malam bai ce da'ifi. Annabi Yusuf ya ba da rigan, ya ce a je da rigan a aje gaban baban, idon baban ya buɗe. Bai ce da izinin Allah ma ba, kuma bai ce Allah taimake shi idon baban ya buɗe ba. So yanzu Annabi Yusuf ya yi abin da Allah ke yi ne ko ya yi abin da Allah bai yi ne? Shi muke fari wannan. So malam ya hankuri shi ma ya koma, amma cewa ma malam duk yan bid'a sun zo, saboda ni ke magana, malam suna magana kan magana na, shi yana da da yan bid'a duka suna kawo hadisai da ikin kenan da ni yake, don magana na yake yin nan. So ya ce yan bid'a da ni yake yi, amma wallahi ni ban zagi, saboda malam ba sa rabar ko shekara sa ni ban zagin malam. Amma dalilin da muka wani zai duba Annabi Yusuf da zai ba da rigan a buɗe idon baban, ya ce da izinin Allah ciki, ko ya ce Allah taimake idon baban ya buɗe, kuma ba baban kusa da shi. Malam ce kana kusa da ni, to ba baban kusa da shi, baban na Kan'an, Yusuf na Egypt. To ya baba ya Yusuf ya kana ba shi kusa da baban, balle ai ya ce yana kusa da baban ne. To yayi wannan abu tammi muna malam haka nan, ya mana bayani ayan nan.
To, a tambaye ni ko? Ya ce wai ka tambaye ni.
Iwa tambaye ka.
Ya ce ka tambaye ni. Wanda ya ce ka tambaye ni.
Haka wa tambaye ka.
Yawwa, an tambaye ni?
Mun tambaye ka, doctor.
Yawwa. To, a bayanan da akwai abubuwa da yawa da ke son yi bayani, amma bari fara ba da amsa a wannan. Wato, ka yi haƙuri ɗan uwa Muhammad Awwal. Wallahi ka yi haƙuri, ƙarancin karatu yana damun ka. Gaskiyar magana, ƙarancin karatu yana damun ka. Ban mamaki wasu maganganun da kai wanda malamai
Ina ba ka sani, ka saka na ka sani.
Ba za su bari kai wannan magana.
Ina ka sani?
Ka san dalili? Saurare ni ka ji. Da Allah ka saurara mana. Ka saurare ni mana. Ai na saurare ka.
Na'am, bismillah.
Ka tsaya ka ji maganganu da ke wanda babu ilimi a cikin su. Bari mu fara da wannan. Wannan na magana Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya ba da rigarsa a je a kai wa babansa, shi yana Egypt, babansa yana Kan'ana. Ya ce a kai masa rigarsa, a kai masa rigarsa, in aka jefa a idonsa, idonsa zai warware. To ai wannan ba shine maudu'in mu ba. Wannan magana ke mu'ujiza da karama ce. Manzo Allah shi kansa, manzo Allah akwai sahabin da aka je yaki idon sai cire, manzo Allah ya mayar masa. Wannan ba topic din mu ba ne. Wannan mu'ujiza ce, Allah ya girmama annabinsa, annabawa. Don da annabi ya maida abin nan wa sahabinsa idonsa bayan ya kwakule a wurin yaki. Wannan sai topic din mu ne. Wannan mu'jiza ce ta annabawa. Annabawa suna yin abin da ake ce masa mu'jiza, shine khariqul ada, ai abin da ya saba ma al'ada. Manzo Allah ya sa wata mata tsage, ya kira bishiya ta zo. Allah ba muna magana mu'jiza ba ne, da Allah ka bar wannan. Sai yasa nace ma kana da ƙarancin ilimi, kana so ka cakuɗa abubuwa. Bari mu koma na biyu. Ufadu, magana da yake cewa wai wata magana da wadda babu ilimi, wai ina ne annabi ya biya wa ainihin Albani hanya ya zo da afa hadisi? Da Allah yanzu wannan magana akwai ilimi a cikinta? Su duk malaman duniya din, har Ibn Hajar din da yake faɗa, shi ina ne annabi ya ce masa ya ce a hadisi ingantacce ko ya ce da ifi? Kai duk malaman duniya ina ne annabi ya ce masu su ce wannan hadisi wannan da ifi ne? Kaga wannan magana babu ilimi a cikinta. Ba wani malamin duniya da taɓa yin wannan magana, babu ita. To in kace sai annabi ya bayar, ga mun waye annabi ya bashi duk duniya cewa ya ce hannun hadisi ingantacce wannan da ifi ne?
Amma sai a bari a riƙa barna, sai a riƙa bari ana barna, ana yi wa manzo Allah ƙarya, tunda manzo Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, duk wanda ya mun ƙarya ya nemi zaman sa a wuta. Shikenan kawai da mutum ya faɗi magana sai a yarda, ba za a bincika me halinsa ba. Shin mutumin kirki ne? Shin adali ne? Shin sika ne? Shin makaryaci ne? Shin haddansa ma ta kyau? Shikenan kawai sai a karɓa. Allah, kai magana da babu ilimi a cikin ta. Wallahi na tausaya maka, da Allah ka tafi makaranta, da Allah ka je makaranta malam, da Allah ka tafi makaranta. Ni in wanda zaka bata mun lokaci kana magana ba ilimi a ciki, wallahi ni sai sauka. Ba na son a yi magana ba ilimi. Magana ta uku da ya faɗa, ya ce wai Albani, wai akwai hadisai sun fi 10 da ya inganta su, sai dawo ce ba su inganta ba. Kaga wannan, kada ya ce da shi nake yi. Abinda yan bid'a kenan suka yi na jahilci, ban ce shi ba, abin da yan bid'a suka yi kenan jahilci Albani, har suka yi wani littafi sunansa wai Tanaqudat Albani, wai contradiction na Albani, wai warwaran kansa. Alhali wannan jahilci yasa suka yi wannan magana. Duk malaman hadisi suna wannan. Malami zai yi bincikensa, a bincikensa da ya nuna masa na yau, sai gano wani hadisi ingantacce ne. Idan ya ci gaba da bincike, sai gobe ya gano ba mai inganci ba ne, sai ya dawo. Kaga wannan shine asalin ilimi. Abin da ilimin kai ka ba da fatawa, gobe ka samu ba haka ba, sai ka dawo. To ba za a ce wai ka warware kanka ba, ba za a ce wai kai tanaqud, kai kun ilimi. Abin da ya gada kenan. Yau misali Fu'adu, na baka fatawa yau, na ce abu kaza ya halatta a gwargwadon ilimi na, a gwargwadon bincike na. Sai na ci gaba da neman ilimi, shi ilimi dama kullun karuwa yake. Sai na kai ga cewa wannan fatawa da na baka ita yau ɗin nan ba daidai take ba, ga wata take daidai, sai in dawo ni da kaina in koma kan abin da yake daidai. Wannan shine ilimi. Abin da Imam Malik ne a Madina, lokacin da ya zo yake ba da fatawa, sai aka bai Imam fatawa me hukuncin tsatsefe yatsu a kafa, sai ce laisa bi shay, ba sunna ba ne. Almajirinsa Ibn Wahab ya ce sai da na bari Imam Malik ya koma gida, sai na je same shi kadai, na ce masa a'a Imam Malik, wannan fatawa akwai hadisi akan ta na manzon Allah wanda ya nuna ana tsatsefe yatsu kafa wajen hannu. Ya ce kawo mu hadisin. Da ya kawo masa, Imam Malik da ya koma wurinsa, wurin karantarwa, sai ce jiya na ba da fatawa bisa kuskure da na ce muku ba sunna ba ne, to yau na dawo daga wancan magana, na yadda tsatsefe yatsu a wajen alola sunna ne. Sai ka zo ka ce malam Imam Malik ya warware kansa, jiya ya ba da fatawa ya zo ce ba haka ba. Kaga wannan jahilci ne, jahilci ne. To da kan nan Albani abin da yake yi, abin da ilimi ya gada kenan. Yau in ka ci hadisi mai rauni ne, gobe da kai binciken kai ka gano mai inganci ne, sai ka zo ka ce mai inganci ne. Idan kuma ka ce mai inganci ne, binciken ka ya sake baka ka gana ce mai rauni ne, sai ka zo ka ce mai rauni ne. Wannan ba warwaran kai ba ne. Waɗanda suka yi masa kace-kace din wannan jahilai ne, har suka yi wani littafi wasu wani Tanaqudat Albani, contradiction of Albani. Ba contradiction ba ne, abin da ilimi ke ne gada. In ka ba da fatawa ba daidai ba, ka zo ka warware ta, ka kawo take daidai. In a binciken ka ya baka hadisi wannan mai inganci ne, sai ka ci gaba da knowledge, kana neman ilimi, kana neman ilimi, sai baka cin wannan ba mai inganci, sai ka dawo ka canja. Abinda ilimi ya gada kenan. Ilimi baya buƙatar jumud, immovable, ka zauna wuri ɗaya ka zama jamidi, baka gusawa. Ilimi bai yarda da wannan ba. Duk malamai sun san wannan. Wa kake magana, Fuadu, ana ji na?
Muna jinka, muna jinka.
Hello? Kana ji na ko?
Muna jinka.
Ina so wannan bawan Allah in karantar da shi gaskiyar magana, dan karantar da shi. Don na lura ga baki ɗaya bai san inda duniyar ilimi ta sa gaba ba. Maganar da yake a ma'auni na ilimi ne, gaskiya duniyar ilimi ba ta saurare shi ba, don yana saba ma ilimi. Kaga maganar da ya ta karrarawa cewa isnadi, isnadi, isnadi mai inganci. Duk malaman duniya ba wanda ya ce idan isnadi ya inganta kawai hadisi ya zama inganci, babu wannan. Hadisi ingancinsa yana da sharuɗa guda shida. Sai an samu, dan ka samu ɗaya bai mai, dan ka samu mutum da ka samu sharadi ɗaya bai mai da shi Samun sharadi ɗaya.
ya ni ban magana. Ni ban magana.
Sai ka bari mu ji, mu koma wurin Malam Muhammad Awal, mu ji bakin ka.
Eh, haba. Na farko bari in fari ma malam ya gane wani abu guda. In aka ce maka malami, ba ka zama malamin kowa ba ne wa malam. Malam, wallahi ni da kai muka zama karatu, ka san baka yi karatu ba, ka ce wancan karatu, ka san baka karatu ba
fas. Kowa ba ne, amma mu yi magana ta ilimi.
Kai da gina Fa bare chale magana, fa bare chale magana.
malamin kowa ba ne.
Ya yi magana ban tanka shi ba, bare chale magana.
Bismillah.
Malam, ya kuyi kai shiru yi magana. Lokacin magana kai shiru yi magana. Ni na ce maka Albani wanda gashi kai ma kai ikrarin wannan abu, yana iya sahaha hadisi ko ya da'afa shi gaba ya sahaha. So yanzu da kai ka ce hadisin ga, sunan shi ga Albani ya ce da'ifi ne, me ke tabbatar maka gaba bai ya sahaha ba? Shine na gwada maka man ka je ka duba yanda malumman sunnawa kan wanga hadisi da wanga ya ce Albani ce da'ifi ne, yanda suka yi mai raga-raga, suka yi mai tafsili maganan yanda ya kamata, suka bashi ajwiba mafi yawa Na cewan shi wannan hadisi da'ifi, na baka littafi, te ka duba littafi mai suna Almanara na Malam Mahmud Mamdu, safaha 203, ka je ka duba wannan. Sai na ce maka, na tambaye ka, idan littafi kaman Fathul Bari ya sahaha magana, ya ce hadisin ga sahihi ne, kamar da na gwada maka wannan magana mai Fathul Bari, Malam Ibn Hajar ya sahaha hadisin nan, na baka cikin Fathul Bari da zaka samu wannan hadisi, ka duba inda sahaha. Sai Albani ya zo ya ce da'ifi ne a wurinka dan sunna.
Allah ya karanta mana.
Waka karanta.
Ya karanta mana mutum magana Ibn Hajar. Allah ya karanta mana. Da Allah ka ce karanta.
Gashi na karanta mai magana, bari baka kuma.
Wa zai Zai karanta.
Na gwada maka da kyau. Na gwada maka da kyau.
Karanta.
Eh, saboda Maybe baka taba ji ba sai yau, shi za na gwada maka ka ji shi da kyau.
Karanta. A'a, ba wai ban taba ji bane. Na ji saɓani yadda na sani ne. Karanta mu ji. Ya ji
Eh, ba taba jin ba kenan mana. Abinda baka taba ji ba shi yake bayan wanda ka ji mana. Ai wanda ka ji daban da wanda zan faɗi maka da baka taba ji ba kenan.
Karanta mana.
Karanta dai, karanta. Karanta.
Cikin Fathul Bari, sharhi na Sahihi Buhari na Malam Ibn Hajar, mujalladi 2, safha 412. Allah sama Allah ji da kyau. Malami ya ce wa amma hawiyatin rajul al-mustaghith fa huwa sahabi Bilal ibn al-Harith al-Madani ko al-Mazni, ذكر ذلك ابن حجر في حديثه وقال, sai ya ce hadha al-hadith sahihun, wanga hadisin ga sahihi ne. Sai ka duba Fathul Bari, sharhi Sahihul Buhari, mujalladi 2, safaha 412, malam. So yanzu in Fathul Bari ya sahaha hadisi, sai Albani ya doha hadisi na wurin maluma suna duniya, ku tambaye Malam Idris Dutsen Tanshi, malamin da ce ya karanta da wani wurin shi na Fathul Bari zai fi inganci ko na Albani zai fi inganci?
Duba. Mustapha Adu.
Na da yake da ƙyale, ban kare ba. Malam ba ƙyale magana, ban kare ba, ina magana ƙyale. Ƙyale.
Baka tambaye, baka ina mai ka tambaye doctor wani question.
Ba na tambaye, ina gwada mai ne.
Okay, bismillah.
Ina gwada, ba na tambaye shi ba.
Okay.
Ina gwada mai ne. Na biyu, ya yi magana cewa wai annabi ya fita idon sahabi ya fita, annabi ya mayar cikin yaki. Ko wannan mu'jiza ne. Ai wannan ba shi cikin topicin da ya ce shi, amma don ya ce wai ya iya mutum na kusa ya ce taimake ni. So magana da yana fa ya faɗi annabi na kusa da sahabin kenan. Muna magana abin da ba annabi wurin, ba shi duniya ma. Wanda ya zama aikin Allah aka nemi taimakon annabi, shi muka mai gyara na wanda ya ce shi bai so wannan taimako, yana cikin mushkila, bai taimako. Sahabbai na cikin mushkila, an yi kahat. Wannan hadisi ya ce kamar wai wannan hadisi da'ifi ne. Zan ba shi ingancin wannan hadisin da aka yi kahat, aka zo wurin kabarin annabi zamanin Umar. Ya je ya duba littafin gani al-Musannaf na Malam Ibn Abi Shayba, mujalladi 7.
Lala, sorry, sorry, Malam Muhammad Awwal nace ba.
Safaha 488.
Lala nace ba.
Ya duba al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, mujalladi na 3, safaha 484.
Ba ka karanta ba.
Ya duba littafin Dalailun Nubuwa na Malam Baihaqi, mujalladi 7, safaha 47. Ya duba Ibn Abdul Barr cikin al-Isti'aba, mujalladi 2, safaha 462. Sai ga an tabbatar da wannan hadisi ingantacce ne, ya tabbata. Yanzu shi ina samu cewa shi da'ifi ne.
Wai wanda ka karanta nan.
A kai jawabi ba ni ke magana ba. Ya zama kai jawabi, ni ke magana ai.
Wanda ka karanta.
Ni ke magana ai.
Na'am, to in ka Doctor, bari ya sauke shi ka bashi karatun nan.
Ni ke magana, bari magana. Bari yi magana. Kai ko ce zai karanta da ni, na fi ƙarfi ya karanta da ni. Saboda in za mu zauna shi mu karatu na tashi gudu.
Yanzu
Ya da manya manya maganganun da bai dace ba, kai dole maganganun nan ga na gwa magana da bai dace ba.
Ah, kana ji, kare.
Ya kamata ya gane maganar da yake fadiwa. Shi ke bukatan ƙarancin karatu, ya ce karatu da kyau. Wanda yau ma malum ahli suna je duka suna ga kamar bai iya karatu ba. So ya je kai je min wannan bukatan karatu, ya je karatu, bai karatu ba. Babban jahili ne.
Ah, ba Sheikh, wato Sheikh Muhammad Awal, kaka bai.
Ya je karatu. Baka ji ya ce kamar ina buƙata ya karanta da ni ba.
Ah, wannan wannan kalmar jahili daban ne.
Ina sanin ni
Sheikh Muhammad Awal, bari mu adalci. Wannan kalmar ya mutu
ya ce wai ina wannan buƙatar karatu ya karanta da wanda ya karanta da ni.
Ina kawo ka. In mutu ya ce kana da ƙarancin karatu, she kai kana ce mishi jahili. Tsakanin da Allah daban daban ne. A bari mu adalci.
Ya ce min jahili ai.
Ina kawo ka. A kai ka ce mishi jahili yanzu ga. Ni ban ji ya faɗi.
Wani zo ya karanta da ni, me yake nufin nan?
A'a, amma kai kalmar ka ce mishi jahili na Sheikh Muhammad.
Wani zo ya karanta da ni, me yake nufin nan, Mr.
Ina jawo hankalinka nan. Bari mu yi shi the right way.
Wani zo ya karanta da ni, me yake nufi?
Ji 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 ji. Wannan kalmar nan don Allah.
Wai nan na da ƙarancin karatu, in zo ya karanta da ni, me yake nufi?
A'a, a'a, wannan kalmar nan Wannan kalmar kai ne ban son ka use wannan kalmar nan, ina roƙon ka.
Ban sani ba ke jahili kenan. Alhali ko shine babban jahili. Na use.
A'a.
Ai na tun faɗi mai tun farko ya bar zagi.
Kana ji, janye wannan kalmar nan, kaka bari mu kaka.
Ban janyewa.
To kaga Wannan kaga baka show muna respect kenan.
Ban janyewa.
Ka gani, duniya na saurara, kai wani abu haka aka No, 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 no.
Ban janyewa. Da yake ce mini kamar dan biɗa nan baka ce mai janye magana, ka ce mai janye.
A'a, Ya clarify.
Da ya ce min wannan da kankancin karatun zo ka daina ka
No, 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 no. Muhammad Awal, duniya ke sauraron mu. Kaka lose cool ka go out of line. Shi da ya ce maka dan bidiya, ya kuma zo ya ce in ya faɗi ya janye. To kaga abin da na roƙe ka kuma ka yi kenan. Kaga shi da dan shiga ciki tun kafin in yi ma doctor magana, she ce ya janye. To me yasa kai za ce ka maka janye, ka ce baka janyewa? That's not respectful, Sheikh. No, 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 no. Da na ce mishi ya janye, kafin ce mishi ya janye kalman, tsakani da Allah, Doctor Idris, zan gaya mishi shi da kanshi ya ce in ya faɗi ya janye.
Ya karanta da ni kuma.
To she ka kuma ka faɗi.
Wani abu ya ce ya janye. Wani abu ya ce ya janye.
She ce Da ya ce maka kamar dan bidiyan, she ce in ya faɗi ya janye.
To ko ce kamar wai ina da kankancin karatu.
To sai ka kuma yanzu A'a, ina kawo ka.
Ina buƙatar zai karanta da ni.
Kaga wannan lokaci na abin da zan bukate janye ya janye. She kai kuma kai kalima, she na ce ka janye, she ka ce baka janyewa. Ina?
A'a, kalmar biyu yayi wa Mr. Fuad, yi maka kai kace yi maka adalci. Kalmar biyu yayi.
Ina kawo ka, Sheikh Muhammad Awal, kai ka
Mr. Fuad, ka ce mai ya janye cewa yan bid'a ne, ya ce ya janye.
A shi ya ce ya janye.
Ai na fara ce maka kaman mala ya fara magana wanda bai kamata, ya ce min dan biɗa.
Ya janye. Amma kai kuma bai kamata kana ji.
Sai ce ba ni yake bai ce yan biɗa. Na ce magana na yake so da ni yake ce wa ya janye.
Sheikh Muhammad
Sai kuma ce min kamar ina da kankancin karatu.
Sheikh Muhammad Awal. Sheikh Muhammad Awal. Kana ji.
Ina buƙatar ya karanta da Alhali ko shine babban jahili.
Kana ji, ni Ina kawo ka.
Wanda yau kowa da yan suna
A'a, Sheikh Muhammad Awal, kaka je to that level. Ina respecting ka. Duniya ke saurara, ban son ni da kai muna yin back and forth. Ina try all my best. Yanda nike fata ya janye kaliman, she ya janye. Ina so kai kuma ka kwanta da hankalinka. Kalima da ya ka faɗi. Ban san ka da wanga abin ba. She sa nake ce maka
So na tun aka complain gashi ya fara maganganu da muna kafin ba muna zagin juna ba ne.
Kana ji, No, no, kana ji. Tun da ke ni yanzu amma Ina ji, Sheikh, kada ka ji.
Har na ce kaman Fuad ke ji.
Kada ka ji. Ni na ce ka use wani kalima, shi na ce kaliman nan da ka use ma doctor, janye. Tsakani da Allah, sai ka ce ka janye wannan kaliman nan, an wuce wurin nan. In shi kuma ya dawo wani kalima da ka object, na yi mishi magana. Amma sai ka dai boldly ban janye wannan. Sheikh, is not the right way. But expect, no, no, but expect wannan wurin ka ba gaskiya na
Ya kawo guda biyu, baka ce mai janye ba. Ya kawo guda biyu, baka ce mai janye ba.
Ina kawo ka. Shi ya janye voluntarily. Kai kuma na kan gaba.
A'a, bai janye
Ka san abin da ke da kyau, irin mutum ka janye voluntarily na, yana bari mutum ka keep wani dignity ne, ba calling ka out ba. Kai da kanka ka correct kanka. Ka gane ko? Shi yasa kai kuma Sheikh Muhammad Awal, wannan one single kalima ne, bai da wani big deal. Na janye kaliman da na yi ma doctor na. That's it. That's it.
Mr. Fuad, ni na faɗa abin da ina janye abin da ya amma let me tell you something before what you are seeking from me. Before ji.
Sheikh Muhammad Awal.
Ya fara magana batun wai yan bidi'a.
Mun shiga wurin nan duka. Amma abin da nake na ce ka yi nan, tsakani da Allah, yana da very important for the wato tattaunawa. Kai da shi kun go kun disagree, fine. Amma wangan ga ina son kai ƙoƙari, Sheikh Muhammad Awal, ka yi magana kake son duka, amma janye wannan kalman da ka yi ma doctor.
Magana tukun janye. I have to explain myself before in janye. Ah. Bari explain kaina.
A'a, kaga ko ka explain kanka, wannan ɓangaren nan bai change wa. Ka janye amma ka explain kanka. There's nothing wrong with it. Ka janye amma sai ka zo ka yi magana ka explain kanka. Kaman ka tuna shi Dr. Idris, ka gan da ya janye ya clarify. Ya janye ya clarify, ya janye shi ya clarify. Ya ce ba kai ba, amma wanda yake feel kamar da shi ne ya apply kan shi. Kaga ya janye before ya clarify. Ka gani, shi yasa kai kuma ka janye shi ka clarify. Fairness.
Da Fuad.
Ka yi haƙuri.
Da Fuad.
Ka yi haƙuri kai. Na doko yanda shi ya yi, ya janye clarify. Kai kuma ka clarify, amma janye don Allah, Sheikh Muhammad Awal.
Na janye.
Thank you very much. Shikenan, yanzu shi ka ci gaba da clarify.
To, bari explain kaina.
Yes, sir.
Bari explain kaina.
Na'am.
Kaga da muka fara magana da malam ya shigo.
Na'am.
Mun yi gaisuwa fine na ladabi da an ce kamar na san malam wurin shekaru ba sa rana ba ne.
Gaskiya ne.
Da malam da fara magana sai ya fara batun yan bid'a duka in za su yi magana suna kawo da'ifai hadisin. Sai ce malam ya zage ni dan bid'a. Sai ce ba da ni yake yi ba. Ya ce me? Na ce a tun da magana da ni yake, da ni yake yi. Sai ce wai ya janye, ko ba haka muka yi ba? Subsequently sai malam ya ci gaba kuma ci gaba, wannan da kankancin karatu ina buƙata ya karantar da ni. Where did he know me? Ina malam sai zai karantar da ni? Me yake nufin nan?
Inda ni ne ban yi su maka wannan wada, amma shi yana ga kaman karatun ka ko rauni, kai kuma in ka faɗi haka.
Sai ni ma na ga kaman shi ma jahili ne. To me laifin nan?
A kai kuma ka ce yana da bai fahimci karatu ba, fine, amma kalmar jahili ne kar mu yi su, domin kaga yana ba da wani
English ya ce maka ignorant, aba ba ka ba. Ya ce mutum ignorant, an ce kan bai iya abuwa kenan Larabanci English, Larabanci English ne shi jahili, ignorant.
Ni da kai da Ni da kai mun san kamar yana da wani broad wato what fahimta a cikin fahimta al'umma. Sai sa kar mu shiga cikin wurin nan. That's what I'm trying to do. Na san ban so mu je wurin.
So that's fine. Kai ma ka ce ma malamin nan, Mustapha, kai ma ka ce ma malamin nan, in zai magana kan magana, yi magana kan magana da ba kan ni da kaina, kai ce mina kankancin fahimta.
In ji wani wai Sheikh Muhammad Awal wai yana
yana ba zai magana ba zai magana magana da yi magana kan magana da kai magana kan ni personality.
wannan Wanda ka rubuta wannan comment nan ba haka ba ne. Wai Sheikh Muhammad Awal yana so ya zo da wani kamar ya fushi, she bici ya gudu. Ah, I don't think so.
Na tun ce maka ni na kai 3 hours na.
Na'am, Dr. Idris. Na'am.
Wai, amma baka ji na ne wai?
Yanzu muna jin ka yanzu.
Baka ji na ne?
Da zuba mu ji ka
Ni abin da nake cewa ba.
Na'am.
Lokacin da shi yake karatu ban hau ba. Akwai kalmomin da ya faɗa wanda bai dace ya faɗa ba. Ya ce, kaga ya ce mini wai ana ce mun malamin tauhidi. Yaushe na yi karatun da ce mun malamin tauhidi? Ai ya faɗi haka na Afirka. Yasa ne ce bari ya taɓa kan ɗalibai na. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ko bai faɗa ba, ka faɗa ya ka faɗi, ya ka faɗi.
Ya ce bari ya taɓa kan ɗalibai na.
Na ce ana ce maka shugaban 'yan tauhidi. Yaushe kai ka samu wanga matsayin alshugai ne shugaban 'yan tauhidi ake ce na duniya duka? Abin da faɗi kenan. Ban ce shi kai karatu ba.
Yawwa.
Na ce yaushe ka samu wanga matsayi?
To da kace yaushe na samu.
Baka ji da kyau ba.
Na samu, me ya shafe ka da, na ce ba, me ya shafe ka da wannan magana? Ai sai kai magana akan abin da na faɗa. Magana an ce shugaban 'yan tauhidi na Afirka, kaga bai shafe ka ba. Kaga wannan ai kana attacking ɗina ne. Attacking ɗina kai. Kaga ba
A lokacin ba ka kan dandalin nake magana. Wani magana ne na kawo wannan magana sa.
Magana. Fadu.
Na'am, Bismillah, doctor, yi magana, yi magana, muna ji.
wani magana ne na kawo.
Ya bari na in tunda na ji shi yayi magana, sai bari na yi magana. Sannan ya ce bari ya shafa kan ɗalibai na. In ka ce a Hausa bari ka shafa kan ɗaliban, wannan is real attack, attack yake. Aka ga ban ce masa komai ba.
Ya ma nan shi a Hausa, shai ba muna bayani. In mutum ya faɗi haka.
Bari ka shafa kan ɗalibanka, wai kana nufin cewa ba su fahimci abu ba, don haka na bari a zungure su a ganar da su. Bari a zungure su a ganar su, ba su gane abu ba sai an taɓa kansu. Ko ba gane ba ne, shine ma'anar bari shafi kansu. Kenan ba su gane ba, bari ya ganar da su. Kaga wannan is a real attack. Kaga ban ce masa komai ba. Akwai kalmomin da ya yi ta maimaita against me, against me, yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Cewa yana cewa wai tafsirin ma, ai ba tafsirin da nake yi, in faɗi sunan littafi, ai ba da tafsiri nake yi ba. Ya, akwai something like that, yayi wasu maganganu da ba su da kyau a kaina, kaga ban ce komai ba. To ni da na zo, da na ce hadisan da ya karanto, sai na ce wannan ɗabi'a ce ta yan bidi'a, kawo hadisai masu rauni, yan bidi'a ne suke haka. Sai ya ce da shi nake, ce to na janye. Kaga that's all, magana ta riga ta, tunda na ce na janye, Allah ma muka masa laifi ai gafarta mana, shi da ya halicce mu. Balle kai baka halicce ni ba, na yi ma laifi na ce janye, amma yi ta maimaitawa, yi ta maimaitawa, yi ta maimaitawa, ko ba gane ba ne? So ni abin da nake cewa ba, wannan hadisi yake cewa an nemi taimako na manzo Allah ba ma da ransa ba. Yau inda hadisin ya inganta, fine, an gama. To fa muna maganar ingancin hadisin ne. Nace masa Ibn al-Jawzi ya ce bai inganta ba. Ibn al-Jawzi an haife shi wajen shekara, hijira ta shekara 400 ne da wani abu. Ibn Hajar din da kake kawo maganarsa shekara wajen 800 ne da wani abu, tsakanin su akwai wajen shekara 400. Ko gane ba ne? Kuma kowa san Ibn Jawzi a duniyar da a hadisi. In ka ce Albani dan zamani ne, Ibn Jawzi dan zamani ne? Saboda haka nan A ka'ida.
Ibn Hajar fa shi ma dan zamani ne? Ibn Hajar kuma dan zamani ne?
Wai ka bari finish. Go ahead, finish.
Ce ma ne Albani dan zamani. Na ce Albani, ban ce ma Ibn Hajar ba. Amma da Ibn Hajar ya zo shekara 800, a karni na 9 ya zo shi Ibn Hajar. Da ka haɗa da Ibn Jawzi ya zo a karni na 4. Saboda haka nan ni maganar da muke yi, maganar da muke, shin hadisin ya inganta? Bai inganta ba. A ka'ida in kuna ja in ja da mutum, in hadisi bai inganta ba, kai ka ce ya inganta, ni na ce bai inganta, sai a ajiye shi, sai a nemo da inganta. An wuce wannan. Amma kai ta kawowa wani a littafi kaza ya ce kaza, shafi na kaza.
It's a waste of time.
Sai ta Na fahimce ka, doctor, kana gwada kama inda banda wanda ka ce da da'ifan, bai da wani hadisi kwakwaran hadisin da zai kare maganan da shi.
It's a waste of time. Yanzu magana Bai da shi, bai da shi, bai da shi, bai da shi. Shi ne baka ce akwai ya kawo mana, ai bai da shi. Duk hadisan da ya kawo masu rauni ne. Shine a ka'ida da malamai suke bi idan ana debate ko ana munakasha. Idan wani ya kawo hadisi sai ni na ce bai inganta ba, ko ni na kawo shi ce bai inganta ba, rauni ne. Ya kawo malami ne, kawo malami, to abin da ake sai ajiye wannan, sai a je a ɗauko wadda da ni da shi mun yi ittifaki, mun da ce mai inganci ne. Kaga mu zauna muna dragging a kansa, bai ma taso ba, bai taso ba, bai taso ba. Hadisin bai inganta ba a wurina.
Shi yasa Sheikh Muhammad Awal, kana da wani hadisi daban ban da wannan wanda zai ya ka bashi?
Ya inganta.
Hadisai barkatai.
A wani da wani daban, to ba mu cikin su ɗaya wanda yake Wanda yake daban ne.
Kawo ɗaya. Kawo ɗaya, kawo ɗaya.
Zai baka, domin na jin karan littattafai bayan Sheikh wato
Ya kare maganar shi.
Eh, waƙa bashi, ina ji.
To yanzu kaga bari in gyara cikin magana malam, sa'an nan ci gaba. Idan aka ce ka'ida ne na maluma usul fiqh, idza ta'arada al-khabarani tasaqata, idan labarai biyu suka yi karo da juna, labarai biyu suka zo different, labarai biyu suna magana kabo suka yi karo, shine suke fadiwa a nemi sabo. Amma ba in na ce kan hadisi guda sahihi, kai ka ce hadisin da'ifi, ya faɗi ba, ka'ida ba haka nan ba ne. In akwai wani ka'ida da faɗi haka, malai kawo mu ga na da yake nan. Hadisai ne in ya zo biyu suka yi karo da juna suke fadiwa. Ya kamata malai gane wannan da kyau. Amma ba kamar munakasha kan hadisi guda, in na ce ya dace ka ce bai dace ba, shine yake fadiwa ba. Hadisai in ya karo guda biyu ne, so malam bai kawo hadisin ya karo da nawan gaba, balle a ce su yi karo. Ya ce wanda na kawo ne zama da'ifi, to shi ke bukatan ya kawo dalilin don a fa wannan hadisin. Amma barin bashi guda da ya ce in kawo sabo kuma barin bashi sabo, Mr. Fuad. So ya kamata malam ya gane wannan. So ce wancan hadisin ya faɗi kan ka'ida ba haka ba ne. Ka'idan ne in hadisai biyu suka yi karo da juna, biyun duka ke fadiwa. Amma ba in ana munakasha kan guda hadisin ya ba, a'a, ce an samu matsayi inda aka samu aka saya wannan ka'idan kina, amma ba hadisi na fadiwa ba ne. Hadisi biyu ne ya karo suke fadiwa. Shi abidi na uku kuma ya mata malai gane wannan ka'idan da kyau. Yanzu ga hadisi zan bayi.
Wai zai karanta tukuna.
Barin baka wata ka'ida, ka barin bashi ka'ida.
To ba shi ka'idan kafin karanta.
Ban fara, ban kare bai.
A zai karanta, wai zai karanta, doctor.
Ya ce in kawo, ban kawo ba, zai karanta, sai kai ban kare dai.
Eh, karanta ma doctor.
Ya ce mu ta magana kan kwanciya kare, bari mu nima kare ba shi kan.
Eh, karanta, karanta, Sheikh Muhammad Awal.
Kaga hadisan da malam ya na fari, malam ce kaza duka, malam na muga yana da ya ce wai ya da'ifi, amma bai ce ga inda da'ifancin ya fito. Amma nin na ba shi littafan da suka sahaha wannan magana. So malam bai da ce da'ifi, bai kawo dalili wurin wanda ya ce da'ifi, bai kawo littafin da ce da'ifi, kai da ce da'ifi da bakinsa. Don na ba shi dalilin littafai ne in ce duba littafin ga sun sahaha. So malam bai da ce min da'ifi ne kawai in ƙyale sai ya wuce, wannan ba gaskiya ba ne, bai maka tuna adalci ba. To amma ga hadisin zan bashi. Ya duba cikin littafi na Sahihul Bukhari, mujalladi 2, safaha 130 da 130,
Kibla FM.
Hadisi na Abdullahi bin Umar. Rijali ya kar ka Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma yazalu ar-rajul yas'alu an-nas hatta ya'ti yawm al-qiyamah laysa fi wajhihi maz'atu lahmin, wa qala inna ash-shamsa tadnu yawm al-qiyamah hatta yablugha al-araqu nisfa al-udhun, فبينما هم كذلك استغاثوا، استغاثوا بآدم ثم بموسى ثم بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. وزاد عبد الله حدثني الليث قال حدثني ابن أبي جعفر فيشفع ليقضي بين الحلق فيمشي حتى يأخذ بحلقة الباب، فيومئذ يبعثه الله مقاما محمودا يحمده أهل الجمع كلهم. Sai wanga mahallin shayi cikin wanga hadisi, Yana yi muna balagi ne na hadisin mashru'iyyan igasa, domin Annabi ya ce sun yi igasa, sun nemi taimako. Ran tashin kiyama mutum ya zo, mana mutane sun yi tambaya, mutum ya yi tambaya ran tashin alkiyama har ya zo ya kai fuskan shi ya ƙone, ba wani ma fata na nama, saboda rana ya zo ya kai matsayin inda zufan mutum ya kai kunninsa. Mutane na cikin wanga hali, she su nemi taimako, istaghathu, she su nemi taimako da Adama da Musa da Muhammadu Rasulullah. She Malam Abdullahi ya kara maganan, ya ce daga Lais, ya ce Lais ya bashi labari, ya ce Ibn Abi Ja'far ya bashi labari, sai Annabi ya tashi da wannan neman taimakon nan ya yi ma mutanen nan rangwame, sai Allah ya zo ya yi hisabi. Wannan ya ce mutum ya yi tafiya, ai Annabi ya yi tafiya lokacin halatta ya kai kofan daki ya saya a wannan rana ya nemi taimako, sai a zo a yi wannan abu. Kaga wanga hadisi in ya nuni zuwa ga wani abu, inda ma nuni zuwa ga mashru'iyya ne na me, na istigasa. Haisu labarin na ba mu cewa mutum yawmal mahshar, tashar kiyama, ya zo bai da abin da yake mallaka na wurin kansa, ya nemi abin da yake so na wurin imma a yi isabi da makamancin su, sai ya zo Qur'ani kuma ce yawma la yanfa'u malun wala banuna. Wannan ranan nan kuɗi da diya da komai bai amfani da mutum komai, la yanfa'u, bai amfana. Amma sai ga Annabi na tashi ya je ya nemi taimako, ya ba su taimako, a yi isabi, kowa ya samu kanshi. To wanga hadisi yana tabbatar mana da cewa akwai neman taimakon manzo Allah ba duniya ba har kiyama. Sannan hadisi na uku zan kara, biyu zan kara mana kan wannan magana. Ya duba cikin Buhari kuma har yanzu da isnadinsa Ibn Abbas.
daga Da domin yi magana a sa kan ɗayan. Na bismillah.
A tsaya kan ɗayan nan, a tsaya kan ɗayan nan. Don ya je yawa dai sake bantuno wani abin da kuma ya ɗauki lokaci je bayani. Mu tsaya kan ɗayan nan.
Na bismillah.
Yawa. Malam Fuadu.
Muna jin, doctor.
Wato matsalan da nake faɗa shi Malam Muhammad Awal yake fuskanta shine, yakan kawo hadisai ko ya kawo hadisi ba a wurin zamansa ba, sai ya zama out of topic. Kaga yanzu muna maganar istigasa a duniya, idan fitina ta samu mutum ya roki wani abu, ya ja ɗauko maganar istigasa na ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama wannan kowa an yadda manzo Allah zai yi ceto, ceto wanda ya ce shafa'atul kubra. Wanda wannan kuma lokacin ceton gashi ga mutanen, ba wai bayan baya nan ba ne. Wuri dai wuri ran tashin kiyama. Hadisin ya zo full ɗin sama cikin Sahih Buhari. Mutane za su je wajen Adam su ce ka nema mana taimako, wuri yayi wuri, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Nuhu, ya ce ku je wajen Nuhu. A je wajen Nuhu, ya ce ba zai iya ba. Wajen Nuhu, ya ce ku je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba. Haka za a yi ta zuwa wajen Musa, wajen Isa, sai an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ya je faɗi a inuwan al'arshi ya sujjada. Manzo Allah ma ce ma a ɗayan ruwaya din, manzo Allah ce a ranar ne ma za a gaya masa abin da zai yi yabo ma Allah a bashi ceton. Kaga wannan maganar ceto ake yi, ya zo ya kawo magana isti'ana da take a nan duniya, istigasa. Kaga wannan ya zama out of topic. Ba wanda yake ja in ja cewa manzo Allah za a bashi ceto, kuma da a je wajen mutane su yi ɗu'un zafi yayi zafi, su tafi wajen wannan, to kowa ce ba zai iya ba. Sai an zo wajen manzo Allah ce ana laha, ana laha, dama wannan ceton nawa ne. Sai je faɗi nan al'arshi yayi yabo ma Allah, yayi yabo, sai manzo Allah ya ce masa irfa ra'saka, daga kanka, was'al tu'ta, ka tambayi a baka, sai a bai ceto. In yayi ceto shikenan sai Allah ya hisabi. Wannan hadisi da Allah yana da alaka da abin da muke nan muna maganar duniya, jiya kawo mana gwan tashin kiyama. Kaga na ce maka, wato in na ce masa yana buƙatan karatu, ya ce na jahiltar da shi. Kaga wannan is out of topic, bai fahimci ma inda aka sa gaba topic din. Wallahi da in fahimta da bai kawo wannan hadisin ba. Na fahimta kawai ya zo gaya ne, yana lalumen hadisi ya kawo wannan. Wannan hadisi bai da alaka da abin da muke. Malam Muhammad Awad, Allah ka shigo gaya, baka tanadi hujjojinka masu inganci ba, kana kame kame. Da ka san wannan hadisi abin da yake karantarwa.
Na'am.
Wallahi da ba kawo shi ba.
Na'am, Sheikh Muhammad Wani abu.
Ka ga magana nan fa ko? Ka ga magana nan fa, ka ga wani magana kuma daban
kuma ko? Bai bari wanda ya ce, wani ya ce ka ce kaza.
Ya ce ai Hausa yayi, Bahaushe ne ai. Kusa fara kimar ka Hausa, na zama Najeriya wata 6, na san magana Hausawa. Ai Hausa yayi.
Sheikh
Da ya ce ai ya ce kenan ai.
Idris, wai ka faɗi wannan kalman kaman ka
Tunda an ji ya faɗi, ya faɗi kenan mana.
Wai ka ce ya
Tunda an ji ya faɗi, ya faɗi kenan. Mr. Fuad.
To ya hankuri.
Mr. Fuad.
Na'am.
Tambayi malamin nan, mun ba da tambaya tun
Na ce inda na faɗi, inda na faɗi, ai kaga ban faɗa ba, na ce inda na faɗi sai ce kaza, ai na kawo sharadi.
Ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba taimako, ba neman taimakon manzo Allah. Cikin tafsirin Mariga ya kawo mana mu gani.
Inda aka ce me?
Yawwa.
Ma'anan tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shine ba neman taimakon manzo Allah da shi ce bai neman.
Yanzu mun gama, ya yadda wannan hadisi ba topic yake ba, ko da mu je magana iyyaka na'budu, ya yadda wannan ba topic yake ba, ya yadda wannan hadisin da ya kawo hadisi ingantacce ne, amma ba akan abin da ya kawo shi ba. Hadisi ingantacce ne, right?
Ah, ba ya batun neman taimakon annabi ba.
Ingantacce ne, eh.
Ciki ba ya batun neman taimakon annabi ba.
A'a, to ai neman taimakon annabin baka fahimci me muke magana ba. Ai ga ka ga mutum, ba ma annabi ba, kai ma zan nemi taimakon ka, gani ga kama. Kaga baka fahimci inda muka sa gaba ba. Ni ma gani ga ka, ba ma annabi ba, zan nemi taimakon ka.
Ba ka fahimci karatun ma kai da kanka ba, ba ka fahimci karatun ma kai da kanka ba. La kana buƙatar ka koma kai raji an maganan ka da kyau.
To ni abin da nake nufi To ni abin da nake nufi ba.
Ka buga maganan ka ji shi da kyau. Ka duba abin da kake faɗi
A'a, da Allah ka saurare ni. To ni abin da nake nufi kenan tun karantarwa na, kuma ka ɗalibai suka fahimta cewa ga ka ga mutum zaka iya neman taimakon sa. Ga ka ga mutum. A ranar tashin kiyama ko ga mutane ga manzon Allah. Kaga kenan kai ne baka fahimta ba. Tunda ni na yi karatu kuma haka ce na karantar, ga manufa na, kai kuma ka canja mu, ai baka mun adalci ba. Ni nace ma ga abin da nake nufi, kuma ɗalibai na ma haka suka fahimta, kuma ka ce ban fahimci karatun ba, kai kai karatun.
Ni fa kusa ne ko nisa ne, taimako annabi ake nema.
Ce maka Annabi ba.
taimako annabi ake nema. Batun taimako annabi muke.
Annabi ba ko
To malam, kar ka gudu kan topic nan.
Ba. Da Allah Saurara ka ji.
batun neman taimako.
Ba annabi ba, da Allah Muhammad Awad, Allah ka saurara ka fahimci da nake nufi. Ba ma manzo Allah ba, ko kafiri ga ka gashi zaka iya neman taimakon sa, ko kafiri. Kowa zaka iya nema. Maganan da muke yi, taimakon da baka tare da mutum, ko ya mutu ko baya kasanka, baka ganin sa, wannan ba wanda ake nema sai Allah. Ka fahimci yadda topic din yake. Ga ka ga mutum zaka iya nema, ba ni naira 10, ba ni naira 20, taimaken ɗauki kaya na, taimake ni sauka.
Mun ba shi labari Annabi Yusuf ba shi Kan'an, amma ya taimaki babansa, idon babansa ya buɗe, so ba shi kusa da shi.
Ba riga ya bayar aka kai ba, ba riga ya bayar aka kai ba, yana da ne kawai ce idon sai buɗe. Me yasa kake haka abin nan? Yana Egypt ne kawai ce na buɗe.
Ya ce Allah Rigar nawa ne?
Ya ɗauka ya bayar aka je aka saka masa.
Rigar nawa ne?
Magani.
Rigar na Allah ne?
Shi yasa wato Dr. Idris kana
Billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi. Kaji, ka gani ko wai yana cewa rigar ta Allah ne?
Rigar na Allah ne.
Riga ne.
Allah bai da
Ina tambayan ka ne. Ina tambayan ka ne.
Na ce ba wa kake Mr. Fuadu?
Na'am.
Ina ga a dakatar da wannan tattauna, kar a yi sabon Allah. Gaskiya mu ba
A wa ba abin da yake nufi kenan ba, bai ce Allah na da riga ba. Dr. Idris.
A to fa ga ko bai fahimta ba da kyau.
Ya ce rigar na Allah ne.
Ina tambayan ka ce wai riga ya bayar. Rigan da ya bayar rigan Allah ne ko dai rigan shi ne?
Rigan annabi na annabi ne.
Rigan Yusuf ne. Rigan Yusuf ne.
So annabi na wurin ne. Annabi na Kan'an wurin baban ne. Bai taimaka masa ba.
Ya bara kai masa.
Amma wan kawo rigan.
Ya bara kai aka je aka jefa masa.
Abin da na fahimce Dr. Idris na nufin cewa kamar inda kaman na allantakan nan ba shi an kawo maka wani abu ba. Kun fa ya kun ne. Ba kawo wani riga, ba kawo wani takalmi, ba kawo wani ruwa.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Ka tuna fa tukunna, Yusuf ba rigansa ya bayar. Rigan nan mu'ujiza ce. Yace in aka je aka jefa wa babansa idon su zai dawo ya gani. Aka kuma je aka jefa. Aka jefa masa aka idon sa ya dawo. Shin Yusuf kai ai Yusuf ma a mu'jizarsa ma ta annabi yana Masar ma zai iya roƙon Allah idan babansa ya dawo. Dai yi ko ba dai yi ba?
In da ya roki Allah, Allah ya yi mishi. Haka ne.
Allah ya masa. Ai roƙon Allah ne, addu'a ce. Zai iya roƙon Allah a dawo da idon babansa, balle ɗauki rigansa da ya kai masa, jin kanshin rigan baban kawai sai idon sai ya dawo. Dama saboda ruwa da Yusuf abin da bakin ciki ya dame shi ya dinga kuka har ya makance. To sai ga da rigar ta zo ji kanshin Annabi Yusuf, sai bakin cikin sa ya tafi, idonsa da ya rufe da sai ya dawo. Don Allah shine muke magana yanzu, ga ni ga ka.
Amma Sheikh Idris, kaga Malam Awal ya ce wai da shi Annabi Yusuf yayi wannan abin bai ma ce insha Allah ba.
baka nan.
Ko insha Allah ma bai
Aje ko bai faɗa ba, ko bai faɗa ba, ko bai faɗa ba, ana masa
Ba ce ba bai faɗi ba, ba ko bai faɗi ba.
Faɗa ba. Ko ai da ba ce sai ya faɗa ba, ai ba sai ya ce ya faɗa ba. Hakan da ya bayar ai
Ka ce ko bai faɗa ba, kamar in ma ya faɗi ma ko bai faɗa, bai faɗi ba.
Bari in gama mana. Bari in gama mana.
Ko bai faɗi ba.
Ni ma ban faɗi haka ba. Abin da nake cewa ba lalle sai ya ce insha Allah ba. Shi annabi ana masa wahayi. Allah zai iya masa wahayi cewa ka ba da rigarka, in aka je aka saka wa babanka zai warke. Ba sai ya ce insha Allah ba. In Allah ya masa wahayi, ai magana ta kare.
Kace ba da aya kan me? Ibada aya kan me?
Ya ba da ayan da ya ce wai Allah ce ya ba da riga, ya ja ayan da Allah ce mai Yusuf ya ba da riga.
A'a, nace ba Annabi su haka na ja ba masa wahayi, annaba ba musu wahayi.
A ina tambaye kace wai Allah ya ce mai ba da riga, ba mu ayan da Allah ya ce mai ba da riga.
Wato Muhadu, Akwai matsala.
Ana musu wahayi. Ana musu wahayi. Ana musu wahayi sosai.
Yanzu duk abin da manzo Allah ya faɗa yanzu a ƙarshen tashin kiyama zai faru, zuwan Yajuju wa Majuju, zuwan Mahdi, zuwa komai, ba wahayi ya masa ba?
Wahayi ne.
Har Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun
Kan batun Yusuf muke.
A yana maka misali da manzo Allah, wai manzo Allah ya faɗi shi kuma the same thing.
yuha.
Wahayi ne.
Mr. Fuad.
Manzo Allah ya ce Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mr. Fuad. Mr. Fuad, ba batun cewa muke, batun taimako muke yi, kar bari gudu kan topic nan. Batun taimako ba batun cewa ba, batun taimako muke yi.
To ai kai ne ka fita, ai kai ne ka fita.
Ba annabi ya faɗi abu ya faru, a muna batun taimako ne.
Kai ka fita out of topic.
Magana nan shine da Annabi Yusuf ya ba da rigan nan idon baban ya buɗe nan, taimako ne ko ba taimako ba ne, Mr. Fuad?
Taimako ne na mu'jiza, taimako ne, ba shi muke magana ba, ba shi muke magana ba.
Taimako ne. Taimako ne ko na menene da taimako ne, batun taimako muke yi, taimako na menene taimako ne. So Mr. Fuad, kaga malamin nan ya yarda taimako amma so ya gudu ya kawo mu'jiza ya koba.
Da Allah ka saurare ni. Fuadu.
Sheikh, yanzu Sheikh Muhammad Awal.
So yanzu ya yarda Annabi Yusuf ya taimaka kuma ba shi kusa da baban nan kamar da shi ya faɗi.
Sheikh Muhammad Awal. To yanzu Sheikh, wato Dr. Idris, Sheikh, menene bambancin taimakon Annabi Yusuf nan da ya yi da na Allah Azza wa Jalla? Menene bambanci? Domin ya gane, she mu gane. Ka gani, domin na san da akwai bambanci. Bai yiwa Allah ya yi abu, Annabi Yusuf ya yi abin nan yadda Allah zai yi ba da taimakon Allah ba. Shi ne ni abin da nake gani. Na'am, Doctor, muna jin ka.
Abin da nake cewa ba, annabawan Allah ana musu wahayi dukansu, kuma sukan yi wasu abubuwa da ake ce musu khawariq al'ada, abin da ya saba ma al'ada, abin da wani ba zai iya zuwa da shi ba, shine miracle. Miracle abu ne wanda kowane annabi yakan yi. Annabi Musa ya yi. Annabi Musa da ya zo ciro hannunsa ya fari, bai ce insha Allahu ba, hannunsa zai zama fari. Sandansa da ya zo mayarwa ta maciji, bai ce insha Allahu ba. Wannan mu'jiza ne ake bai mu annaba, kuma wannan ya zama out of topic, ba ma shi muke magana ba. Ya ɗauko maganar mu'jiza ya zo ya shigo mana, kamar yadda ce ya ɗauko maganar ceto ya zo ya shigo mana. Wannan shine matsalan mutum ya zanto ya fita abin da kuke. Mu fa maganar da muke yi, nace na faɗa na maimaita, nace yanzu in zo faɗuwa zan ce ya Muhammad, zan ce ya Rasulallah, zan ce Shehu, ko gidana ya kama da wuta, ko talauci ya same ni, zan ce ya Muhammad ka bani kuɗi, ka bani arziki, zan ce Shehu Tijjani bani arziki, zan ce Imamu Khomeini bani kaza, a imma bani kaza. Kaga abin da ake kenan, su ba su fahimta ba, sun zo suna so su mai da mutane akan topic ɗin ba shi muke magana ba. Ba mu magana akan shafa'a, ba mu magana akan mu'ujiza, ba mu magana akan wasila. Duk wannan topic ne specifically wanda yake da zaman kansa, ba shi ake magana ba. Amma taimako daga ka ga mutum zaka iya yi. Wannan riga da aka bai mu Annabi Yusuf ya ɗauka ya je ya biya, duk malamai to suka suna nuna cewa mu'jiza ce Allah ya karama Annabi Yusuf da ita. Mu'jiza ba da yake kokontanta, miracle. Annabi abin da wani ba zai iya ba, ya kira bishiya ta zo, ba sai ya ce insha Allah ba. Dabbobi suna yana magana da su. Annabi Isa ya raye matattu, ya raye ya sa makafi idon su ya buɗe. Ba shi muke magana ba, mu'jiza muke magana ba. Amma kaga ya ji ya shigo da wani abu out of topic, ya bata masu sauraro lokaci, ni ya bata mun lokaci, kai ya bata maka. Maganar da muke yanzu, tambayan da nake son masa gashi nan, don Allah ya bani amsa, don Allah kada fita, don Allah ga tambaya. Fuadu, ga tambaya na gare shi da shi ma mun tambaya. Shin ya halatta yanzu idan na zo mota da ta faɗi da ni ko jirgin ruwa da kife da ni, in ce ya Muhammad, ka ya ba mu amsa da Allah?
Good question.
Ko ya Rasulallah?
Question.
Ko ya Rasulallah?
Ah, wannan dai Good question ne.
Da Allah ya ba mu amsa.
Bismillah, Sheikh Muhammad Awal.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Na ba shi ansa ingantacce ma cikin Sahih Buhari, Allah ya yarda. Amma kaman ba shi ansa. Kaga ya gudu kan maganan da shi da kanshi yanzu ya yarda, amma ya masa ya kawo batun mujiza ya chok. Maganan dai shine, bari mu maimaita maka ji da kyau. Ya ce taimakon in ana cikin musiba wanda mai shin ba shi kusa da kai. Ba magana kenan ba. Sai na ba shi dalilin Kur'ani, Annabi Yusuf ba shi kusa da baban shi nan, su garin su daban-daban ne. Amma Annabi Yusuf ya taimaka ma baban. Tsakaninka da Allah, Musa Fuad, Annabi Yusuf ai baban na annabi Allah ne, Annabi Yakubu annabi Allah ne. Ya riga Annabi Yusuf zama annabi Allah. So ya san lamarin taimakon Allah, ya yarda gano ce Allah buɗe ido na. Idon shi buɗe, don annabi Allah ne. Ya shi ma da mu'jiza nan wani, shi ma da mu'jiza nan wani. So ba batun muna batun mu'jiza, annabi Allah duka suna da mu'jiza gurgurun da yanda Allah ba su.
Wai ka yi ta wai ka Wai ka ba shi amsan tambaya.
Amma muna magana ne kan abin da Annabi Yusuf ya yi nan, taimako ne ko ba taimako ba ne?
Wai za ka gudu ne, wai ka ba shi tambayan.
Ina Fuad.
Wai ka bashi tambaya.
A ni ban karatun yara irin kwaikwayo, a kwaikwayo wasa yara, ni ban wannan, ina karatu na da dalili ne.
Sheikh Muhammad
Da ba ji da kyau. Ban karatun yara. Ni na tambaye ban jawabi, na so tambaye ba jawabi. Ji magana mai magana mu Fuad. Yanzu abin da Annabi Yusuf ya ma baban nan taimako ne ko ba taimako ba, shi muka son mu gane.
Ai sai yanzu tambayan da Dr. Idris ya yi maka, ya ce ya halatta in za
Ni na tambaye shi, ai bai bani jawabi.
Za mu yi alkawari in ka ba da amsa ya baka amsa. Doctor ya ba da amsa.
A yanzu first question ake ba da amsa ko dai an kawo question kuma ba sa na a bayar kuma?
Iko Allah. In suna so su sa ni tsakiya kenan.
Nace Ba ni amsa. Ba ni amsa.
A kai baka ba da ansa ba, Malam Yusuf, kama ka ba da ansa mutuwa baka ansa.
Wai ka ba
Amsan wanne?
Ansan abin da Annabi Yusuf ya baban shi nan taimako ne ko ba taimako ba ne?
Wace taimako ne yanzu kai bari mu sake maka tambaya, wace taimako ne? Karanta mana littafin da aka ce taimako ne, karanto. Karanta tunda kai ka kawo. Wace taimako ne? Karanto gurin.
Wai ka karanta littafin da aka ce taimako ne. Ba wai ka ra'ayin ka ba.
Karanto.
Idan
Ba ra'ayin ka muke so ba, karanto gurin.
Wai ka karanto, ba ra'ayin ka muke so ba, karanto da aka ce.
Karanto gurin da aka ce taimako ne. Karanto gurin.
Haske ta ka gaban goshi.
Karanto.
Wai ka karanto inda aka ce taimako ne.
An ce taimako ne.
Allah.
Karanto.
Mr. Fuad.
Muna jin Sheikh.
A'a, ba Idrisu ne.
Allah malamin na gaji. Yanzu malamin na bi hanya ne ya kawo hayaniya.
Idrisu ne.
Shi ya ce ji maganar Mr.
Ba Ba hayaniya ba.
Fuad. Mr. Fuad.
Ba hayaniya. Karanto inda aka ce taimako ne.
A wai karanto inda aka ce wai.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Taimako ne.
Mr. Fuad.
Karanto gurin.
Ina saka wal na ji.
Mr. Fuad.
Na'am.
Karanto gurin.
Shi da kanshi fa nan ga ya ce wai taimako ne amma na mujiza. Ina shi ga an ce taimako ya gwada kamar ce taimako ne?
A ni ban ce ma taimako.
Shi da kanshi ne ma fara wannan magana, wai taimako ne wa amma na mujiza. To ina shi ya ga wannan an zana taimako ya ce taimako, shi ma kan so ne ga wannan.
Wai shi bai faɗi haka ba.
Fuadu, ka ga dai canja mun magana, ni ban ce taimako ba ne, nace mu'jiza, kai kace taimako, kai kace taimako, ni mu'jiza nace.
To yanzu kai kuma Sheikh
Ni ban ce taimako ba, kai ka faɗa.
Don Allah Sheikh Muhammad Awal, amsa tambayan doctor nan. Yi hankuri. Amsa.
Yawa. Karanto inda aka ce taimako ne.
Mr. Fuad.
Karanto gurin.
Na'am.
Ba ni ta magana kai, bari malamin ne shi ina magana kai ne kare shi ma magana shi.
Eh, muna jin Sheikh.
Allah sa kana ji na.
Muna jin ka.
Mr. Fuad.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
Kaga addinin musulunci ba. Karatu yake so a ta yi da kyau, ina buƙatar maluma su ta karatu kafin su yi magana, saboda an zo aka kure su. Cikin Sahih Buhari. A ga magana ko? Zan baka inda mutum ya zo yana ciwo, mutum.
A sai kafin ka tere mu wuri na yi hankuri, ni ina son ka karanta ko ka ba da amsan tambayan shi nan. Yi haƙuri, domin wasu na rubutawa wai kana son ka gudu from question nan. Yi haƙuri, ba da amsan nan, yi haƙuri.
Hujja, ina ne aka ce taimako ne? Karanto gurin mu ji.
Ya karanta, ya karanta. Sheikh Muhammad Awal, da Allah mu na ga mutane na da interest, suna da interest cikin answer da zaka bayar. Taimaka muna da wannan bayani, ya haƙuri.
In kana magana yanzu Allah ka ce malamin ne ta shuru. In na kare shi ma ya magana, ai ana jin.
Yanzu ga bai magana. Don Allah ba da amsan na yau.
Ni na ba shi dalili. Na ba shi ansa, tambaya farko guda uku bai ba da ansa ba.
Za ka magana rabawa.
A ba ka ce ba da ansa. Na ce mai ya zo ya karanta mana inda ya ga tafsirin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ma'anan shi ba neman taimakon manzo Allah. Ko ban tambaye wannan magana ba?
A wannan
Dan zo karanta. Dan zo karanta.
Ya ba da ansa.
Wai ya karanta.
Dan zo karanta.
Ya karanta, wai ka karanta.
To karanta, an nufa tambaya karanta yake ma karanta.
A gaban amsa tukuna.
Karanta inda tafsirin da ka karanta. Karanta tafsirin da ka karanta ma'anan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba neman taimakon manzo Allah. Gwada mana wannan aya ta tafsiri. Karanta.
Mr. Fuadu. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor, wai ka karanta, wai ka karanta inda aka faɗi haka.
Mr. Fuadu.
Na'am, wai ka karanta.
Na ce ba, ai na masa alkawari. Na masa alkawari, na ce ba, ai tambaya wajen uku ne masa bai ban amsa ba. Na ce in ya ban amsa, wallahi dan je in karanto masa wannan magana iyaka na'budu. Ai mun yi alkawari da shi, ce mai Na yi masa Na ce ina ne aka ce.
tambaya. Ai ni ba tambayan wannan malam. tambaya. Wannan tambaya. Ni na maka wannan tambaya farko. So kai ma karanta.
Na'am, na'am, Dr. Idris, menene tambayan ka nan guda biyu nan? Na maimaita.
Guda biyu nan, na farko na ce ba, na farko na ce idan na zo faɗuwa a yanzu ko na shiga jirgin ruwa yana tangal-tangal dai faɗi da ni.
Ko mota ta ba da ni, ya halatta ce ya Muhammad ko ya Shehu? Ko wuta na ya kama da wuta gida na, Allah sauka ce Shehu zo ka kashe mini, ya Muhammad zo kashe mini, ya halatta haka? Ɗaya kenan. Na biyu kuma da ya ce rigan Yusuf da aka kai ma babansa Annabi Yakubu Kan'ana, a Kan'ana, waye ya ce wannan taimako ne? Karanto a littafin da aka ce taimako ne. A littafi ba muke so, ba ra'ayinsa ba. Ba ra'ayinsa ba. Tunda shi ya kawo, tunda ya kawo ya kuma kawo kan taimako ne, muka ce karanto littafin. In tafsiri ne karanta mu ji, in magana wani malami ne karanta mu ji. Da Allah kare kawo wani history ko tarihi, karanto kawai, musan ba ra'ayinsa ba ne. Tunda tattaunawa muke na ilimi.
Sheikh Muhammad Awal,
Fadi ya kare.
Ka fara da mu da amsa. Ina so a ji Allah ba mu amsar nan.
Ya kare.
Ya so mu shi ma mu je kan shi. Iya kuri.
Fuad ya kare.
Na'am, bismillah.
To, ni na fara tambayan shi, ba a bar question a tambi question, ana baran sa ya tambi question. Wani tafsiri ya ga an rubuta, ya karanta tafsiri nan da bayanin wannan wanda ya wani tafsiri. Ina ya ga an rubuta ma'anar iyaka na abu waya kaza ba ni wani taimakon manzo Allah. Ya kawo tafsirin mu shi ma ya karanta.
Wow.
Na ɗaya kenan.
Kai, wuri ya wuri fa.
Na biyu kuma ya karanta ina shi ma ya ga ma'anar abin da Annabi Yusuf ya yi ma baban nan ba taimako bai karanta ina ka zana ka ba taimako ba, shi ma ya karanta.
Abin da yasa abin da nake gudu ne.
Shi ma ni ma biyu
Ya baka maganin shi. Kai kuma in ban son ka je ka ja ka faɗi wani abu kan shi. Zo ka amsa nakan nan. Ya so shi bayani A'a, alkawari za mu yi nan.
Ina ba shi.
In ya baka bayani, kai kaka faɗi komai kan bayanin shin nan. Ya so al'umma masu sauraro su zama alkalai, she kai kuma ka zo ka ba shi amsan da ya maka na tambayoyin shi. In ka ba da amsan nan, al'umma su zama alkalai, domin kar mu ja lokaci.
Shi ma kai magana.
Eh, kar mu ja wani lokaci. Shi yasa Sheikh Dr.
To, ba damuwa.
Idris,
Yawa, Mr. Fuadu.
Na'am, muna ji.
Zan karanto magana iyaka na budu iyaka nasta'in, dan karanto. To amma kar ya taso da wani abin da zai hana ya je bani wancan amsa, ya sake tasowa da wani abu a nan.
Shi ne abin da yasa na faɗi, na ce in ka karanto ka faɗi.
Yayi alkawari In na karanta masa dalilai na, zai je ban amsan can. Yayi alkawari.
Kai alkawali.
Mr. Fuad.
Kai alkawali.
Mr. Fuad.
A alkawali, bari mu yi alkawali.
In ya bani dalili da littafin da ya ga ma'anar haka ne, ni ma na bashi dalili insha Allah, na alkawari.
A ya alkawali.
Gashi a gaba na, dan karanta maka dalili na da sunan littafi da wanda ya littafi.
Na'am.
Kayi alkawari ba za ka taso da wani abun da za ka da hankalin mu a cikin abin da ka karanta, to tattauna kuma ya zama wani sabon abu.
Ya alkawari.
Dan irin ɗabi'an ku kenan.
Ya alkawali. Ya alkawali.
A da bakinsa.
A ya ce.
Da bakinsa Fuadu.
Ya faɗi, ya faɗi. Doctor ya faɗi. Mun ji.
A'a, ina so in ji.
Sheikh Muhammad Awal, Allah.
Malam Muhammad Awal. Kayi alkawari.
Don Allah ce eh, iya kuri.
Alkawarin mu.
Ya alkawari.
Kamar
Alkawari cewa ba idan na karanto maka bayani akan iyaka na abu ba a neman taimakon ko manzon Allah ko wani. Da ka ban amsa na wancan da muka tambayoyin da na maka guda biyu ba za ka taso da wani abu a cikin.
In ka ban dalili da littafi mana baka
Eh?
In ka ban dalili mana baka ansa.
To ai gashi zan karanta maka ga littafi dan karanta maka. In karanto?
Bismillah.
To. Akwai ga littafi sunansa Al-Mahsul Al-Jami'i li sharhi salasatul usul, wanda ya yi shi shine ainihin Fahad bin Murshid. Ka duba shafi na 125 a wannan littafi, yakan kawo ayan Qur'ani ne na fassarawa. Al-Mahsul Al-Jami'i, ka rubuta Al-Mahsul Al-Jami'i li shuruh salasatu usul. Bari ka ji da ya zo yake cewa alisti'anatu qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace Al-Fatiha aya ta 5. Yace annal isti'anata min anwa'il ibada. Yace isti'ana tana cikin nau'uka na ibada. Yace domin mai Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay naqda'u laka wahdaka, mukan kaskantar da kai kai kadai, bil ibada, da wajen ibada, wa iyyaka nasta'inu ai nufarriduka, mukan kadaita ka, bil isti'anati, da neman taimako, bika, duna khalqika, babu wani a cikin halittanka. Ji da kyau, duna khalqika, koma bayan kowane halittanka. Fala na abudu illa anta, Wala nasta'inu illa bika duna khalqika. Kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako, duna khalqika, kuma bayan halittanka. Shin manzo Allah halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne? Ba ma ja, halittan Allah ne. Mala'iku halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne? Halittan Allah ne, ba ma ja. Yace to, faqala fil isti'anati, wal isti'anatu billahi wahdahu duna gairihi. Ya sake cewa neman taimako wahdahu ga Allah ne, duna gairihi, babu wani wadda ba shi ba. Nan annabawa sun shiga, waliyai sun shiga, shehunai sun, duk duna gairihi ne. Da ya tashi a ƙasa sai ya kawo hadisi, ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza sa'alta fas'alillah, in za ka roka ka roki Allah shi kadai, wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi gudumawa ka nemi gudumawa shi kadai. Ya ce to falisti'anatu wa fi ba'd al-awqatani al-istigasa, ai natlubul gausa wal auna wal musa'adata liwahadika, la li gairika. Yace mukan nemi gudumawa da agaji wajen kai kadai, ba ma nema wajenka, ba ma nema wurinka. To yanzu a nan da na zo sai na ce to ba na neman taimakon kowa, har na ambaci shehunai, har na ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, a gwargwadon fassara mai wannan mai fassara. Kai da ya tashi ma yake cewa iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, ce ai na'budu, la na'budu illa anta, ba ma bugawa, ba ma bauta ma kowa illa anta wahadaka, nufriduka bil ibada, muna kadaita ka da bauta, wala nushriku bika ahadan, wa kazalika natlubul auna wal isti'anata minka wahadaka la nushrika bika ahadan. Yace haka nan yadda muke bauta maka kai kadai, ba mu haɗa ka da kowa, haka nan kai kadai muke neman taimako, kai kadai muke neman agaji, ba ma haɗa wani tare da kai a cikin dukkan halitta. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Malam Fu'adu, ba na jin wannan aya ko littafi ko tafsiri ka duba na Turanci, ko na Turanci ka duba, zaka ga fassaran kenan. You are you, we may worship alone. And you, we may seek help alone. Ko na Turanci bai saba ma wannan ba. Amma abun mamaki, waɗannan mutane sai suka suna rikitar da mutane, suna rikitar da mutane. To wannan shine amsa na a taƙaice, kuma dan iya maka littafi wanda dan iya kawo maka littafi 500 akan wannan matsala, wallahi.
Allahu akbar. To yanzu
Zan iya karanta wannan matsala.
Dr. Idris, ka cika alkawalinka.
To hakan nan
Yanzu mika mishi tambayoyin nan guda biyu, kar yayi wani magana shi ya amsa su. Alkawalin kenan, bismillah.
Yawwa, tambaya ta ta farko da ya ce rigan Yusuf da aka ɗauka kai wa Annabi Yakubu taimako ne, ina so ya karanta mu a littafi, wani malami da ya ce taimako ne a littafi, ba ra'ayinsa ba. In yi an ba da wani amsa sai in je ga na in je saura na biyu din. Ba shi microphone.
Bismillah.
Hand over to the mic.
Bismillah.
Lafad yana ji na ko?
Ana jin, duniya na jin ka. Bismillah.
Masha Allah. Hadis, ayan nan na Suratu Yusuf da Allah ya yi magana batun riga Annabi Yusuf ya buɗe idon babansa. Da cewa Annabi Yusuf aje da riga idon ya buɗe. Sai na ce taimako ne. Sai na ce in ba shi dalilin littafi. Masha Allah. Ya je ya duba littafin ga mai suna Al-Kashshaf na Malam Zamakhshari. Tafsiri ne mai suna Al-Kashshaf na Malam Zamakhshari.
Na san shi.
Cikin Suratu Yusuf kan ga aya. Ya ce in ba shi littafin da aka ce taimako ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya duba tafsirin ga Faidul Gadir na Malam Shaukani.
A'a, kai, dakata, dakata, don Allah dakata, don Allah dakata. Ba fa cewa ne kawai ka gaya musu sunan littafi Karantowa za ka yi.
ba. Ka karanta. Za ka karanta.
Karantawa ne, ba sunan littafi ba, karanto.
Na fahimce, na fahimce, na fahimce, doctor. Wai kaka bai ce ka gwada ka karanta.
Ba sunan littafi ba, Ai ma ni ma karanta maka
ne. Ya karanta, ya karanta, karanta, bismillah.
Fuadi.
Muna ji.
Fuad. A gan na ce kuna son ka da kace kai in yi magana kan ta, kaga ta ga magana shi ma ina magana ta cikin magana shi.
Abin da doctor ya faɗi nan, wallahi azim, da shi dan shigan ce maka Sheikh Awal karanta.
Fuad, kaga ina faɗi maka ba sai dai in dai na yi magana tanka shi mai magana in mana tanka. Fuad, ka baka mai adalci, Fuad, kan
abin da muke yi. Kaga na maka rantsuwa fa, da zan ce maka Sheikh Muhammad Awal karanta.
kai Fuad, jinan, Fuad, jinan.
Fuad.
Yasa Kullum da kake zo Kibla FM ba mu maka adalci.
Fuad, jinan. Fuad, yan kurji ya an zai magana baka bani na magana, Fuad.
Muna jin ka.
Ya zai magana baka bari magana. Ba ni mai magana ba.
Ka manta nan ka zo na hours kana magana, na yi shiru, mu ba mu maka adalci. Abba, kana zo too far, Sheikh. In kai to batu adalci, batu adalci nan kana zo too far, domin kullum nan muna maka adalci. Amma ka shi kuma kana ce bai maka adalci, bai maka adalci. Ka bar na confuse. Ya samu matsalar network. Na Muna jin ka, Sheikh.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am.
Lokacin ina wazi ne ake baka wazi.
Na'am.
Kai ka faɗi wo wai malamin ne ya jawo inda ya ga magana kan tanka, ko ba ka ce ba?
Na'am.
Sai ka ce in ni ma ne maganan kai tanka, ko ba to ka ga ko ba ka faɗi ba?
Ga abin da muka da faɗi. Na ce in ya gama maganan shi, kai an ya mika maka tambayoyin nan, amma abin da shi faɗi baka faɗi wani abu. Sai ka agree, ka ce eh. To yanzu she maka tambayan nan, ya ce ka karanta inda aka ce abin da Annabi Yusuf ya bayar, rigan da ya bayar aka ja ka baban shi ya yi amfani da shi idanu ya buɗe mishi idanu, inda aka ce wai taimako ne, wai ka karanta littafin nan. Abin da Dr. Idris ya faɗi kenan. Shi kuma kai yarda kamar ka karanta. To shi ne muke so ka karanta.
Wanda kai ka faɗi ne. Oh, jini Fuad, yan aka baka jini man Fuad. I don't know why you are doing this.
Ina ji, Sheikh.
Ka ce in yayi magana, in ya gwaro inda ya ga wannan dalilin nan, in ya kare kan magana cikin abin da ya faɗi, ni man ba da dalili.
Ka ba da dalilin me?
Shi ma kai magana cikin abin da na faɗi na mutanen duniya na jin mu, ko ba ka faɗi ba?
A ka ba da dalili, dalilin me?
Inda na ga cewa taimako ne.
Inda aka ka karanta da aka ce
Sai ka ce ne magana shi ma kai tanka, duniya kowa na jin mu, ko ba ka faɗi ba tsakanin ka da Allah?
Gaskiya ne, yasa amsa tambayan, amsa yankuri, amsa kar mu.
Yanzu me yasa nake magana tankawa? Ce mai na magana shi ma kai tanka.
Eh, ya ji, mun ji, masha Allah, Sheikh. Da Allah
Saboda abin da ya faɗi ni mana maganganu da yawa zan yi ciki. Amma alkawarin da kai ne sa neman challenge na.
Gaskiya ne. Na gode, na gode, Sheikh Awal.
So in ne magana shi ma ba ka ba ya kwamfi mana na yi mai maganganu na tanka maganganu da shi ma ake.
Gaskiya ne. Dole ne.
Ya bata magana nan.
Gaskiya ne.
Aha.
Bismillah.
So mu te kan da alkawarin da muke yi.
Na'am.
Na ce ya duba ko duniya a duba ƙarƙashin wannan aya cikin Suratu Yusuf kan batun budewar idon Annabi Yakub, baban Annabi Yusuf, da taimakon rigan Annabi Yusuf. Sai ce ya duba inda zai samu an ce taimako ne cikin littafin Alkashaf na Malam Zamakhshari da yake nan. Na biyu, cikin littafin Faidul Qadir na Malam Shaukani kan wannan aya. So yanzu ko na karanta ko ban karanta ba, in ya duba ce ba shi, kaga ba wani magana kuma na yake nan.
Ah, Sheikh Muhammad Ahmad, da Allah ya kamata ka karanta. Wani ba an san da na expect ke ba. In dai akwai shi, shi ka karanta, ko baka da littafin. In dai baka da littafin daban ne. Amma in dai kana da shi, karanto wannan shi zai nuna kaman an faɗi ko ba faɗi ba. Amma ba littafin.
Malam Fuad.
Nam, nam.
Malam Fuad.
Mr. Fuad.
Littafin ma da ya faɗa.
Mr. Fuad.
Shaukani ba da wani littafi a duniya mai suna
Bai kare amsa tambayan ba. Na muna jin ka, Sheikh Muhammad Awal.
Kana jina ko?
Muna ji.
In ka je kan wannan aya, za ka samu maganan da Malam Faru ya sun shiga mai littafin ya sunan shiga Alkashaf, Malam Zamakhshari, yana tabbatar da cewa in aka tambayi iza su iltu ko iza kala qa'ilun lima lam yazkur nabiyullahi ismullahi fi alihi, me yasa annabin Allah bai ambaci sunan Allah cikin aikin da yake ba? Yace ajabtuka, ni na baka jawabi cewa annallaha kad ata wa hadhal mansab, Allah ne ya bashi wanga matsayi da ya iya shi ma yayi tatawuri, yayi shiga cikin lamarin da Allah ke yi, saboda Allah ya bashi wannan iko. Madmun magana kenan, amma Larabci ya kwanta mi abun da ya faɗi kenan.
Amma ba inda aka ce ba inda aka ce kaman abin da Yusuf yi na taimako ne.
Cikin littafin na aka sha.
Kalmar na babu.
Me na koron ganna?
A ka gani, ba abu da aka faɗi shi haka nan dai kaman taimako ne.
Fuad, Fuad.
Na'am.
Fuad.
Na'am, Sheikh.
Au, na ce malamin ya ce in ka tambaya me yasa Annabi Yusuf ya yi wanga aiki bai kawo lamarin izinin Allah ba? Kana jina ko? Me yi? Ya buɗe idon baban shi ne. Idon baban kuma ya taimaka wa idon baban ya buɗe.
A kai ka wai kai ka na Kai ka ce ya taimaka, ma dai cikin littafin nan ba kira abin taimako ba.
Me yasa? Ida Fuad.
Ko ba haka ba?
Me ya Fuad?
Na'am, Sheikh.
Mata Fuad.
Bari mu
Irin magana ni da mai lafazin nan kira, aka lafazi, aka lafazin nan kira.
A ba lafazin ka ba ce ba ce.
Ka ga maganar da malamin nan yayin nan.
Ba ce taimako ba ne na.
Maganar da malamin nan yayin nan.
Abin da ka fahimci kenan.
Littafin da ya kira nan ba wani duniyar sunnawa inda ake itimadi wannan littafi ba. Cikin tafsirin littafin malumma sunnawa. Sai muna ce ma littafin nan ba sayan littafi ba, amma ban tanka ba na care. To ni muna wana kai ma ka care ka ji na ka ce mutan duniya na ji. Ala kai mutan duniya ke ji, bar su ma su ji na kai ma kai shiru kan naka.
Na.
Tunda dai kai baka ce mai kaman littafin shi na mutane nawa ke amfani da shi duniya ba. Ka care fa ban ni ma amfani da ma ka care.
Ni ban Ban ba inda na ce mutane nawa ke amfani da littafin duniya.
Ka ji yan duniya kuma na ji. A na ce ai da ya faɗin baka tambaye shi aka nan ba.
Ban tambaye shi me ba.
Ka ji ne ka kare, ni ma jinawa kai ma ka care, in duniya na ji mu yanda suke ji mu, bari kai ma bari su ji mu haka nan nawa.
Masha Allah to. Bismillah.
Aha, sai ka ce suke za su je, bari su ma su je, yan duniya ne su je.
Kujeran Kibla FM yayi zafi. Bismillah Sheikh Muhammad Awal.
Ka shuke ko?
Na ji, na ji.
So wurin an tambaya malama, malam shi shafe ce, malam jama'a ce, in ka tambaya cewa me yasa da ya abun da yin ga na buɗe idon baban san bai kara izinin Allah ba. Ya ce na baka jawabi cewa abun da yasa aka nan saboda Allah ne ya bashi wannan kudura ya iya shi ma ya istimali cikin wasu lamari na yanda annabawa ke yi. Shi yasa yi wannan, amma yana nufi Allah ne ya bashi wannan kudura. So yana da kudurar da Allah ba shi ma iya buɗe da baban shi, taimaka baban shi don shi buɗe tare da ba shi wurin baban nan.
A wannan ai batun karanto wannan, amma mu je kan tambaya na biyu. Dr. Idris.
A'a, a'a, dakata.
Na'am.
Dakata. Wallahi tallahi bai ban amsa na ba. Abin da yake cewa Allah bai Yusuf kudura, wannan ba mu ja da shi ba, shine topic din mu ba. Ina ne aka ce rigan nan da aka yi masa taimako ne? Shine har yanzu ba mu ji wannan lafazin ba. Ai kuma Fuadu ka hana ni masa tambaya.
Ni ma, Ni ma ban ji ba, ban ji ba.
Ka bani ni in riƙa masa tambayoyi.
Ni ban ji wannan.
Ya karanto gurin.
Fuad.
Ba shi nan, ba shi nan.
Fuad.
Waya akwai wani abu da ya kama da shi ba shi nan.
Fuad. Fuad.
Na'am.
Fuad.
Sheikh Awal, na ji.
Kaka conclude, kaka conclude, ji magana nawo. Shi da yayi maganan shi nan, ba inda ya ce kamar annabi ne ya ce ma'anan iyaka na abu ba neman taimakon annabi, ya ce malamin ne ya ce.
Look at, look at, look at, da Allah kar ka mai da mu baya mana.
Fuad
Ka ce ba za ka yi tambaya a can ba.
Fuad ji mana.
Fuadu ba haka ya faɗa ba.
Fuad ji magana.
Kaga da mai da mu ya
Afuwan, ai ni ina da abun fadiwa cikin na faɗi yawa, amma da kace a cale sani ke cale wannan, shi ma ya cale.
Kar kar mu koma baya. Bari ya baka second question nan, kar mu ja shi, bari ya baka second question. Wangan ga
Fuad, ka ce a cale duniya su hukunci kan wannan.
Eh, zai baka second question.
Ko ba ka ce ba?
Eh, ka ba da first one response, zai baka second one. A biyu ne. Ka manta biyu ne.
To ya bayar.
Eh, wannan wangan ga a ba da Dr. Idris, a ba da na biyu.
Wannan din ko bai ba da amsa bai karanto mana inda aka ce taimako ne, ai bai karanto wani abu ya karanto.
A wai ba wannan lafazin nan.
Ya yarda babu amsa.
Wai ba wannan lafazin cikin wani littafin da ya karanta. Ba lafazin nan.
Babu.
Ban faɗi haka ba, jama'a, ban faɗi haka ba.
A na mai ka ba ka ce min lafazi ba su akwai lafazin, to karanta.
Ban faɗi haka ba.
To karanta lafazin. Tunda na to Ni na ce ka ce babu, amma ka ce akwai.
Ban faɗi haka ba.
To bismillah.
A ban faɗi haka ba.
Don Allah karanta lafazin.
Ban faɗi haka ba.
Yi hankuri. Tunda akwai, karanta.
Iya haƙuri karanto, iya haƙuri karanto wani lafazin taimakon.
Malam Jibi, hankuri, shuru.
Eh, karanto, ya hankuri don Allah. To ni na so na ce babu, ka ce babu, ka ce ba ka faɗi haka ba. Shi yasa don Allah karanto.
A ban faɗi haka ba.
To karanto.
Kaka sa magana baki na, ban faɗi haka.
Yi haƙuri, haƙuri, na cire magana bakinka. Sheikh Muhammad Awal, karanta, ya hankuri.
Magana muke yi kan batun igasa, taimako. Sai na muka yi koro maka dalilai a Kur'ani da hadisai da ke tabbatar da taimakon wasu da ba Allah ba, da annabawa da bayan Allah.
Na'am.
Sai na ce ma ga taimakon da aka ce taimako Mr. Fuad. Ba sai an kawo lafazin taimako, wannan karatun yara ne, Mr. Fuad.
To shi yasa na ce ba lafazin, ka ce ba lafazin, yanzu ka ce akwai.
Ma'anan abun ake so.
Ah,
Ma'anan fahimtar da aka fahimci abun ake so.
wai shi bai son Wai bai son fahimtan ka, yana so inda aka kira abin taimako.
Inda yawa Karanta mu, ban son fahimtan ka nace.
Abin da ya faɗi kenan. Ka gani? Shi yasa ni nace kaman ba ka ce ba wannan lafazin, shi ka kuma ka ce baka faɗi haka ba, akwai. To ka gani da magana nan.
Malamin nan.
Na'am.
Mr. Fuad, yana abun da ake ce mai mugalata. Ka san ma'anar mugalata?
Shi muna bayani.
Ka san abu ka kiyaye yaddan sanin abu. Saboda malamin ya san ana amfani da aya kan madmunin aya ko abin da aka fahimci cikin aya. Bari in baka misali, Mr. Fuad. Bari in baka misali, Fuad.
Nake so ba fahimtar malamai.
Da Allah ya ce ma annabi ya Mr.
Wai ba fahimtar ka yake so ba.
Fuad.
Na'am.
Da Allah ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Ah, annabi bai tsoron Allah ne?
Masu rubuta comments nan, gaskiya ku yi haƙuri, wai ka karanto, ka karanto lafazin nan ba shi nan, ku yi haƙuri.
Lokacin da Mr. Fuad, Ana dokan abin da aka fahimci da ayan ne, ba larabancin zunzurutun ayan kare ba.
Na'am.
Saboda annabi na tsoron Allah, so Allah bai ce mai kaji tsoron Allah kuma. To karatun yara ne, duk wanda karatun jami'a, wanda karatun jami'a bai itimadi da lafazi ko da lokaci ya iya fida dalilin abin da ake so.
Saboda lokaci a Na'am. Sai yasa na ce ba shi Nan bottom line, ba lafazin nan, doctor, babu, babu ko ya.
wannan karatun yara ne. So madmu abun da aka fahimtar wani abu sai za malam da mashar kawo wannan tambayan nan ma ya ba da ansa nan ma.
A Dr. Idris, Dr.
Malam Fadu, Malam Fadu.
Dr. Idris, Babu wannan kalmar nan, ba shi da.
Ni na ce ba na son fahimtarsa, fahimtar magabata nake so. Karanto gurin da suka ce taimako ne, shi kenan mu wuce. Ba na son fahimtar ka. Ai fahimta kana da naka, ina da nawa.
Ba wannan lafazin. Doctor, babu, ba wannan lafazin.
Karanto fahimtar.
Ba wannan lafazin nan, ba shi nan. Babu.
To mu je tambaya ta biyu.
Aje na biyu.
Na ce idan na shiga jirgin ruwa yana tangantal gandani dai kife, ya halatta ce ya Muhammadu ka taimake ni? Ko ya Gausu, ko ya Shehu, ko ya Inyasi, ko ya Khumaini,
To bismillah.
ko ya Ja'far.
To zai ba da amsa Sheikh Muhammad Awal.
Eh.
Bismillah.
Ya duba cikin hadisin Darir. Ba ce mai hadisin Darir, ido bai gani. Ya je yana ce ma annabi kamin addu'a Allah bani ido na gani.
A'a, yanzu ba ai Mun move on, mun je kan tambaya na biyu, Sheikh Muhammad Awal.
Annabi kuma na. Yanzu da ba shi ansa na mana.
A ai wannan ba kana batu Annabi Yusuf. Shi yanzu ga mun barka, yanzu ya maka tambaya, ya ce in kana cikin jirgin ruwa, in ruwa zai canye ka, ko kana cikin wani, wato me ka faɗi? Na'am.
Mota, ko mota zan faɗi.
Ko mota.
Zan ce ya Muhammad ko ya Shehu.
Aha. Shi ne tambayar.
Ya halatta haka?
Abu Malam Yusuf ka maka.
To ka gani ce za ba batun Annabi Yusuf kuma ba ne. Yanzu bismillah, Sheikh Muhammad Awal.
Mr. Fuad.
Na'am.
Zan iya a ce ya Muhammadu taimake ni, da wani dalili?
Za ya ce ka ce ya Muhammadu taimake ni?
Dalili shi
In za ka mutu cikin ruwa?
Eh, ya kaya ka ce da kyau.
In za ka mutu cikin ruwa?
Eh, kaya ka fari.
Subhanallah, ban taba ji ba.
To dakata, ga aya.
Baka dalili. Ai ba abun ana ce ba komai ka sai ba komai da baka ji ba shine ba ci ba Mr. Fuad. Kai ba wanda baka ji ba wanda ka ji ai.
Ana Ashe za na ce maka gaskiya, ta ce subhanallah, ban taba ji wani abu haka ba. Kaga gaskiya na faɗi.
Bari Bari baka dalili wanda manzon Allah da kanshi ma ya ce a faɗi. Wani bawan Allah zo wurin manzon Allah. Yana ciwon ido ne bai gani. Ya ce ma annabi, jiwo ka roki mini Allah. Allah ya bani ido na. Sai annabi ce mai, in kana so, idza shi ita ad'u laka. In kana so na roki Allah ya buɗe maka. Amma in kuma ka so na gwada maka wani hanyar da za ka bi ka yi sallah Allah ya buɗe maka ido. Ya ce in ka je ka yi alwala mai kyau, ka yi sallah nafila raka'a biyu. Ka daga hannu ka ce ya Muhammadu. Yau ne faɗo ka ce ya Muhammadu. Ya kai Muhammadu. Ina neman matsayinka a wurin Allah, Allah ya buɗe idona. Ya ce ka ce ya Muhammadu. So idan za ka faɗi ka ce ya Muhammadu, ba kana faɗi Muhammadu Allah ba, kana faɗi Allah ka bani ceto saboda Muhammadu, wanda Muhammadu na da wannan matsayi da wurin Allah ya taimake ka ka samu wannan wurin Allah. To kai ka ce ya Muhammad, saboda ka ce ya Muhammad don Allah ya ba annabi hanya, in ka zo ta neman taimako ta fuskan manzo Allah, Allah kuma ya taimaka maka. To ta fuskan taimakon manzo Allah, Allah zai ba.
Ya mutum zai mutu, in zai mutu cikin ruwa ko wuta, ya yi ce ya Muhammadu taimake ni, ya faɗi ya Shehu taimake ni, ya wato
A muna batun Muhammadu, sai kan ya Muhammadu.
Ya kare da su Shehu da su Jafar duka ciki.
A batun Shehu ni fa na batun Shehu ne ko batun Muhammadu ne ko na batun Shehu ne.
Shi sa a taƙaice dai wai anya.
Baya ka banni ni in masa tambaya mana.
Yi masa tambaya, masa tambaya.
Mr. Fuadu.
Na muna ji masa tambaya.
Banni in masa tambaya.
Yi masa tambaya.
Wani hadisi da ya kawo na makaho, hadisul a'ma, wannan duk malamai suna tafiya kan cewa ya roƙi manzo Allah ne masa addu'a ko manzo Allah ya masa addu'a, sai yasa ma ya ce ya je alola, in ya zo yayi addu'a manzo Allah ya masa addu'a. Ba shi muke magana ba, ba magana addu'a muke ba, muna magana idan na shiga jirgin ruwa Yana tangal-tangal dan faɗi da ni, zan ce ya Muhammad, sai ka ce ya halatta. To ya da ka fassara wannan aya da Allah yake cewa wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-dina walamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun, idza hum yushrikun. Allah ce idan sun shiga jirgi, su kafiran dama, idza rakibu fil fulki, in shiga jirgin ruwa suka ga iskan teku ta taso, da'awullaha mukhlisina. Me ma'anar mukhlisina? Wahdahu, sukan kira Allah shi kadai, su manta da kowa. Amma falamma najahum ila albarri, in Allah ya tsayar da su, idza hum yushriku, lokacin da suke kuma suna shirka, kuma suna hada allolin su. To ga Allah ya ce shirka ne, kai kuma ka ce ya halatta, ka je ka ɗauko hadisin da ba wurin zaman sa ba ka zo ka saka. Malam, akwai aiki, akwai aiki, wallahi akwai aiki. Saboda haka wannan hadisi da ka kawo na ama, hadisi ne na wasila, ba kan wasila muke magana ba. Hadisi ne na wasila, kana cakuɗa al'amura. Hadisi na wasila nan ina magana in musiba ne ta samu mutum kawai ce ya Muhammadu, ya Shehu, sai ka ce ya halatta. Na ce to ga Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki, in sun shiga jirgin ruwa, da'awullaha mukhlisina lahu din, suka kira Allah shi kadai, su tsarkake ibada zuwa gare shi, don addu'a ibada ce, addu'a huwal ibada, sukan tsarkake Allah, ba sa kiran kowa. Allah ce falamma najahum ila albarri, idan ya tsayar da su ba su nitse ba, idza hum yushriku, lokacin kuma su zama mushrikai, suna kiran wani, suna kiransa, kamar yadda yanzu muke ganin wasu suke kiran shehunai, suke kiran a'imma, suke kiran waliyai. Me bambancin su? Sai sa ma wani Abdullahi Mubarak yake cewa mushrikan da can gara su da mushrikan wannan zamani. Ka ji dalili? Yace mushrikan da sun ga musiba sukan yadda allolinsu, sukan yadda gumakansu, amma mushrikan yau mota tana tangal-tangal yana shehu, yana shehu, da haka zai mutu. Mushrikin yau jirgin ruwa yana tangal-tangal da shi zai mutu da sunan wani ba Allah ba. Amma mushrikan da sun ga uwar bari, sun ga haza, sun ga go no go, Allah kawai suke kira. To wallahi wallahi kaga irin abin da yake faruwa cikin a duniya yanzu na shirka ɗin nan, wallahi malamai ne suke ɗora mutane da mummunan fassara, su saba ma Qur'ani, su saba ma hadisi. Saboda hakan nan na yi mamaki da ya ce ya halatta ce ya Muhammad.
Na'am, na'am, Sheikh Awal. Na'am, muna ji.
Ya kare.
Sheikh, ka bashi mamaki. Ka bashi mamaki.
Shi nake faɗi man nan.
Na'am.
La malamin nan bai fahimci maudu'in nan ba. Kaga ayan da ya jan nan. Allah na magana da mushrikai ne. So ba dokan ka'idan mushrikai a dibiya ma musulmai. To malam bai fahimci ayan ma da kyau. Allah na magana aikin mushrikai ne. Man kuma muna magana da in musulmi ne ya shiga musiba, yana iya nemi Allah ya Muhammadu, Allah ka fidda ni don ya Muhammadu, aka baka magana muke yi. To da dokan ayan
Mr. Fuadu. Mr. Fuadu.
Mushkilar su kenan.
Mr. Fuadu.
Ayan mushrikai da ke.
Ina son tambaye shi. Ina son tambaye shi. Nace ba ga tambaya.
Na'am, doctor, bari a yi haƙuri, a bari ya land. Na'am.
Ba Charlie mai magana. Bai Charlie magana.
Go ahead.
Shi ya magana, shi ya magana.
Go ahead.
Ina ga shi ne ta magana ta iya shi ta jin shi.
Go ahead.
Ya ke magana, Charlie mai magana.
Go ahead. Go ahead.
We are all here to discuss issues. We are all here to show our evidence. So ni magana kan Charlie mai magana. Ni ba almajiri bai gane wannan. Kai magana kamar wani almajiri.
Amma ko kadan shi ne. Shi sa akwai. Na'am.
Ayan da malamin nan ya janna. Yana magana da mushrikai ne, duk tafsirin duniya batun mushrikai ayan. So ya za ka doki tafsirin mushrikai ka ba musulmai? Muna magana da musulmi ne in ya shiga mushkila. Don kafiri bai shiga mushkila ce ya Muhammadu.
Shi da na fahimce ka. Shi da kana gana kaman kafiran su Allah ce kasu ya musulmai mu ne muka shiga cikin wani situation, mu ce Muhammadu taimake mu, Annabi Muhammadu taimake mu, Shehu mu ya mu faɗi wannan. Na gane point da kake suka abin da kake.
Iya ne, Mr. Fuad, ya misplace ayan nan. Ka gani, na baka dalili zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka samu kuhat da Annabi Abbas ke zuwa ya tsaya ce Allah don Annabi Muhammadu ka shayar da mu ruwa. Don Muhammadu yake cewa har ya kai bayan Annabi lokacin Umar aka samu kuhat. Umar ya ce ma Allah da muna zuwa ne don manzon Allah ka sha da mu. Yau ba Annabi ga rafa Annabi Abbas, don Abbas in Annabi ka sha da mu. To ya aka ka ce don ma'ana ya Muhammadu, Allah don Muhammadu ma'anar shi kenan. In dai an ya faɗi don Muhammadu, ya Muhammadu ma'anar shi don Muhammadu.
A doctor, wai shi kan wannan, wai kan tambayan da ya maka na wuri ya shi ka son ka saya, ba batun shan ruwa ba ne.
Duba, a ya ma yi ƙari ma a hadisi ma ya yi ƙari, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ba inda suka ce don Muhammadu, ƙarya yi.
Wallahi ƙarya ne. Hadisin abin da yake cewa ka zan maka. Wanda ya manzo Allah ƙarya ya nemi mazaunin su a wuta, ƙarya yake yi, ba haka hadisin yake ba.
Kana ji na?
A saurare ni.
Ina so yi Yi haƙuri ka ji, za ka yi magana.
Dole mu warware wannan magana, Fuadu.
Akwai wani abu na ɗaya nan, a Dr. Idris. Kaga in ka ce mishi karya yake yi, yana karya. In na bar ka yi magana da wannan kalman nan, in yayi maka ba zan ji daɗi ba. Ka gane ko? Ya yi amfani da shi gaskiya ba zan ji daɗi. Na ji, na ji, amma ina so dai ka yarda in dai ka yi amfani da wannan kalman, in shi kuma ya jefa maka irin wannan kalman, kar a kira ni ciki kenan.
Simple and easy.
Ga tambaya. Ma mu yi alkawali. Dr. Idris, ina so mu yi alkawali. Ka yadda kamar in ka yi amfani da kalman nan, in ya jefo maka kar a sa ni tsakiya. Domin ni gaskiya da zan so Shi mai jefo.
ya jeho. In na yi manzo Allah ƙarya, sharadi in na yi manzo Allah ƙarya ce ƙarya nake yi. Haka ne, na yadda. In na yi manzo Allah ƙarya ce ƙarya nake yi. Don manzo Allah ce man kazaba alayya.
Na'am.
Yawwa, in na yi manzo Allah ƙarya ce ƙarya ne. Wannan malamai hadisi suna aiki da wannan. In na yi manzo Allah ƙarya ce ƙarya ne. Da ya ce suna zuwa wajen Abbas ce don Muhammadu, wannan ƙarya ne. Abinda hadisi ya ce, suka ce da in manzo Allah yana nan mukan je wurinsa mu nemi ruwa ya mana addu'a. Yau da baya nan mun zo gurinka Abbas. Me ya kai su wajen Abbas? Ya yi musu addu'a su nemi ruwa. Da ni da shi mun yarda manzon Allah yana da rai bai da rai ya fi Abbas. Kowa ya yarda. In roƙo suke da sunan manzon Allah, ai don manzon Allah ya rasu ba za su koma wajen Abbas ba. Ashe kenan zuwa wajen manzon Allah da ake ana zuwa ne ana neman addu'ansa da bakinsa mai albarka, abin da malamai suka faɗa kenan. Manzo Allah ya musu addu'a da bakinsa mai albarka, amma tun da ya rasu sai suka koma wajen baffansa Abbas. Har ma suka faɗa suka ce da manzo Allah yana da rai wurin sa muke zuwa, to yanzu mun zo muna roƙonka, sai ya musu addu'a sai ayi ruwa. To kaga da ya zo sai cewa suna cewa don Muhammadu, wannan kalmar babu ita.
Ba wannan kalma Don Muhammadu ba wannan kalma.
Ƙarya yi manzon Allah. Babu ita.
Lafazin babu.
Babu wannan, babu wannan, babu, ba ruwa da ta zo da ita. Babu ita.
Sheikh Muhammad Awal, wai babu. Akwai ko babu? Don Allah ya muna magana kai kuma.
Ita Fuad. Shi ne babban makaryaci, bari in ja mai hadisin na yaji, an ce Allah don Annabi Muhammad, bari in ja mai hadisin yaji. Idan kamar shi ne babban tataturun makaryaci, bari in ja mai hadisin yaji. Kaga ai wahabiyanci bai iya abin bai zagi mutum ba, saboda wahabiyanci da kanshi zagin mutane. Yasa in za mu magana gare waye Idris Lushin ta zai ta zagin mutane. Saboda bakin su zagi.
Don Allah ci bismillah.
Bari in gwada mai ta kamar shi ne babban makaryaci. Ga hadisin zan ja ka ji. Hadisin ya ce anna rajulan, a bari mu bar wannan ma. Wannan na batu mutum ya ce ya Muhammad, anna rajulan dariran ata annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala ya nabiyallahi
Ba wannan muke magana
ba. Ba wannan, ba wannan.
Muna magana hadisin Abbas da ya jawo ne.
Akhartu laka.
Wai wani Abbas ake magana, Sheikh Muhammad.
Na Abbas muke magana, ba na Darir ba. Na
Wani Abbas ake magana.
La, bal ud'u Allah ne.
A wani Abbas ne.
Amara an yatawadda Rak'atayn.
Na Abbas muke magana.
A'a, wai ka kawo na Abbas.
Allahumma inni
Na Abbas muke magana, hadisi na Abbas.
Ilayka bi nabiyyika Muhammadin, bi nabiyyika Muhammadin. Yanzu ya ce ba ce Muhammadu ba.
Wani Abbas, wani Abbas.
Ya Muhammad.
Muke magana, karanto na Abbas.
Ya Ya Muhammad, inni
Karanto na Abbas. Akwai ko babu?
Hadisin Abbas da ka karanto shi zaka sake karantawa.
Akwai na Abbas.
Ya ce ya Muhammad.
Na Abbas ka karanto.
Wanda babban makaryaci.
A'a, saman kuri, Sheikh Muhammad Awal. Akwai Abbas ya fari wannan ko a Abbas ya fari ko ba Abbas ba? Ina kanka Abbas ya fari ko ba Abbas ba ne? Eh? Abbas ya fari. Ke ina A'a, Abbas shi ya ce, Abbas ya ce, Abbas ya fari.
Ga shi nan an ce ya
Eh?
Jinin na ce Umar ya ce jiho.
A wasu Abbas yake ce, wai ka tunda Abbas.
Na Abbas.
Abbas kai kake magana shi. Na'am. Na'am, Sheikh.
Ji ka bar wa makarancin banza, bari ni maka magana, ji ka bar wa makarancin banza.
Sheikh, kar mu use kalmar nan wani lokacin da bai warrant.
A mun use.
Ka use shi two times, ka use two times, ka use shi two times. Ah. Kana ji, ka use shi two times.
Ka ko an ba ya da.
A'a, a'a, yanzu ka gan ka fara ka kara kalman banza kai. Ka gani, shi ya ce, a'a, a'a, Sheikh Muhammad Awal, Sheikh Muhammad Awal, inda yi shi ma bi for boot. Shi ga abin da Dr. Idris ya faɗi. Wai in dai ya karanta, a ba ga ji kaka yi haka nan. Mu ji maganar da Dr. Idris ya faɗi. Wai in shi, ku ji o, in ya karanta abu, in dai ya ƙarya, Shi Sheikh Muhammad Awal ya ba shi dama ya ce ya yi karya. Abin da Dr. Idris ya bar kenan. Kai kuma in ka karanta abu, in ka yi karya ne, shi kuma ya faɗi maka da same thing, kamar abin da ka faɗi karya ne. To ka gani, daban ne da fara jefa ma juna wannan kalmar nan. Da is different. A'a, daban ne.
Babban makaryaci ne.
A'a, Sheikh Muhammad Awal, abin da ya faɗi, alkawalin da aka yi daban ne. Bai ce a kira juna makaryaci makaryaci ba. A wani ya karanta wani abu, in abin nan ba gaskiya ba ne, ya baka dama kai ka ce ƙarya ne abin nan. Kai kuma ka karanta ba gaskiya ba ne, ya faɗi maka the same thing. Amma bai ce wana magana a ce makaryacin banza. A'a, wannan haƙuri, ban ji ya faɗi haka nan ba. Shi zakar mu kar mu, a'a, no, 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 no. No, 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 no. Akwai record no. Abin da nake faɗi wanga, masu sauraro, ni ina play fair. In ka je ka ji maganan nan, ka ga abin da Dr. Idris ya faɗi. Abin da ya faɗi nan tsakanin da Allah shine in ya karanta wani abu, in ya ce manzo Allah ya faɗi kaza, in karya ne, ya baka dama ka ce karya ne. Kai kuma ka karanta wani abu, in karya ne, ya ce maka karya ne. Don ni na ce mishi in ya yi amfani da wannan kalmar nan ka faɗi mishi ban jin daɗi, amma shi ya ce in ya karanta abu, in karya ne ka faɗi. Shi ne abin nan duka wo. Ka gane, shi yasa ya kamata mu yi haƙuri, kar mu je mu fara. Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh Muhammad Awal.
Shi ya gwada min abin da ke
Sheikh Muhammad Awal, na'am. Ya samu a nan. Salamu alaikum, ya sake kira.
Mr. Fuadu.
Na'am, Dr.
Mr. Fuadu.
Idris, mun samu matsala da Sheikh Muhammad Awal.
Wato ka gane, akwai rashin adalci a maganarsa. Cewa na yi malaman hadisi sukan yi amfani, in ka ƙara maganar manzo Allah ce kayi ƙarya, ba zagi ba ne, har suka ce wani kazzab. Ko gane ba ne? Na ce in na yi wa manzo Allah ƙari ya ce na yi ƙarya. Shi ma na in ya ce ai ƙarya, kaga ba za shi ya ce maƙaryacin banza, kaga ya koma ga zagi, yana son tattauna ta zama zagi. Ko gane Yana so ta zama zagi.
Gaskiya ne magana. Shi yasa nake Shi yasa nake ga mishi abin Abin da na ji ka faɗi, shi ka faɗin nan.
Yana so ta zama zagi. Yana so ta zama zagi.
In dai ka karanta wani abu ka ce manzo Allah
kuma wani abu guda ma shine na ce masa ba, ya ce ya kawo hadisi na makaho da bai yi wa manzo Allah ƙari ba, ai kaga ban ce komai ba. Sai ya je maganar hadisin Abbas, sai ya ƙari, ya ce wai sun ce Abbas mun zo wurinka dan Annabi Muhammadu. Na ce wannan magana dan Annabi Muhammadu ƙarya ne, babu ita. Kaga sai ya ki karanto shi, sai koma kuma yana so ya karanto hadisin a ma wanda ban ce komai akai ba, ga hadisin Abbas ya ki karanta shi. Kaga ai masu sauraro suna da hankali, suna jin duk yadda ake yi. In aka masa tambaya, in ya ga bai da amsa sai jumping, sai koma wani guri. In aka masa tambaya sai jumping, sai koma wani guri. Tattauna ne cikin minti 5 da ta bi ta kare, amma duk ya ki, jumping yake. Kaga wannan ba daidai ba ne abu wani tattauna kan irin wannan.
Lokacin mu
Muna maganan isti'ana ya koma shafa'a, muna maganan shafa'a ya koma mu'ujiza, muna maganan mu'ujiza ya koma wasila, muna maganan wasila ya koma isti'ana. Shi kadai yana jumping yana koma. Kaga maganan na maganan rigan Yusuf ɗin nan, na yi da shi faɗi littafi ya gagara, amma kuma da ce akwai. Ya faɗi wani littafi ne aka ce taimako ne? Kaga babu. Ya fito ya ji tsoron Allah ce eh wannan
ba wannan, ba lafazi, babu wannan lafazi. Ai kowa
ya kamata ya ce babu a littafi, ya kamata ya ce, amma kaga sai na ƙoƙari ya fita da mu. Wannan ayan da na jawo, wa iza rakibu fil fulki ɗin nan, mu tambaye shi, shin me yasa Allah ya kawo ta cikin Qur'ani ne? Akan ya kawo ta ne in abin da wannan mushrikai suka yi aka kira su mushrikai, mu in mun yi musulmi ba za a kira mushrikai ba? Ai tambayar da so masa kenan, baka bani dama ba. An ce in sun shiga jirgin ruwa, iskan teku ta taso, sukan kira Allah shi kadai. Sai sun sauka tukuna su yi shirka.
Na'am. Sai sun sauka su
Shirkan me suke yi? Sai su koma suna kiran wasu. To kaga tambayan da nake so in masa, shin wannan abin da aka nuna abin nan mushrikan da suke yi, shin an karanto shi ne, an kawo labarin sa Qur'ani cewa mu in muka yi babu laifi? Kaga an kawo munin abun ne. To in mushrikai sun yi yana ya zama muni, to ashe min babi aula mu in muka yi munin ma yafi haka matsayin mu na musulmi, in mun shiga musiba mu kira wani wanda ba Allah ba. In dai mushrikai sun yi haka, Allah ya kira su mushrikai, kuma wato mu musulmi mu zo mu yi, kuma mu ma bai zama shirka ba. Yanzu mushrikan Makka suke bautan gumaka kenan, yanzu mu muka kama shehunai muna bauta kenan, sai a ce a to ai wannan aya a kan mushrikan Makka ta sauka, mu ba da mu ba. Kuma wallahi wannan malaman abin da suke kenan, suke rikita mutane. Duk wata aya ta sauka kan shiga zurci mushrikan Makka ake nufi. Duk wata aya, duk wata aya. Sai suka bar mutane suna shirka, suna hada Allah da wani, sun ki su gyara musu, suna ma goyon bayan su, su ce ai mushrikan Makka ne. To in Qur'ani na mushrikan Makka ne, a daina karanta shi mana.
Mr. Fuadu, ka gane? In na mushrikan Makka ne, a bar musu, in ba da mu yake magana ba.
Eh, domin akwai abin mamaki, domin Ubangiji ya ce ya ba da dama wasu su yi wani abu, wasu musulmai kuma kar su yi.
Yanzu don Allah. Wasu kuma ba a ba su dama ba a matsayin su na musulmi.
Kamar wato ya ba da dama wasu su sha giya, wasu kar su sha kenan.
A matsayin su na musulmi. Wasu kar su sha. Haka ne.
Bai yiwa, Allah bai ba da irin wannan
Amma da dama su sha giya, wasu kar su sha. Wannan saboda su musulmi ne, su an ba su dama su sha. Ko kuma waɗancan saboda ba musulmi ba ne an ba.
Wurin nan gaskiya Akwai matsala, akwai matsala wurin nan.
Akwai matsala wallahi ma, akwai matsala. Akwai bukatan a sake karantar da mutane wallahi, fahimci addini na, a bambance me ya halatta, me bai halatta ba, me addini, me shirka. Ba yadda za a yi a ce mutum ya zo faɗuwa, mutum baka ganin sa, baya ganin ka, ka kira shi. Wannan aikin Allah ne. Allah ba ma ganin sa, shi yana ganin mu, shi ne zai tsamo mu cikin kowane musiba, sai aka ce mu kira shi. Amma gani ga ka, gani ga ka, abin da zaka iya, wannan ya halatta, wannan ba shirka ba ne. Zaka iya a matsayinka na dan adam, ko ba musulmi ba ma, wani da ka iya taimaki, OC, ko kuma ka ce, "Jacob, please help me with 10 naira, help me with 20 naira, help me with your motorcycle, help me with your car." Ta taimake ka, it's nothing. Amma mutum ya mutu yana kabarinsa ko yana wata ƙasa baya nan, kuma in zo nan musiba ta same ni in kira shi, wannan aikin Allah ne. Dole a bambance tsakanin Allah da bayansa. Amma sun zo sun haɗa, sun cuɗanya. In mun yi magana ce ba mu son waliyai, in mun yi magana ce ba mu son shehunai. Wallahi mu muna son waliyai, muna son shehunai, amma shehunai akwai matsayinsu, Allah akwai matsayinsa, kowa da matsayinsa, ba kowa da haƙƙinsa. Ba ɗaukan haƙƙin Allah a bai ma waliyai, ba ɗaukan haƙƙin Allah a bai wa shehunai, ba ɗaukan haƙƙin Allah a bai ma imma, kowa da wurinsa. Yasa manzo Allah ce, "Wa iza sa'alta fas'alillah." Irin roƙon da manzo Allah yake nufi ai ba irin roƙo na ordinary roƙo ba ne. To in haka ne, kaga kenan idan manzo Allah haka yake nufi cewa kar ka roƙi komai, kaga kenan bai halatta da ma ya roƙi babansa kuɗi ba, bai halatta mata kenan ta roƙi mijinta kuɗi ba, bai halatta ka roƙi wani taimako ba. Kaga ashe manzo Allah ya ce, "Wai za su alta fas'alillah," in za ka roƙa ka roƙi Allah, yana nufin irin roƙo na in ka shiga musiba ko ka shiga fitina, wanda kuma ba mai iya yi din sai Allah. Shine ma Allah yake cewa, "Innal ladhina tad'una min dunillahi," waɗanda kuke kira wanda ba Allah ɗin nan ba, "ibadun amsalukum," mutane ne kaman ku. Ba za su iya amsa muku ba. Kai, in Allah ma yake cewa, "Walau sami'u," a ɗauka ma sun ji, "mastajabu lakum," ba za su iya amsa muku ba. Kaga duk wannan abin da ake ɗauke da Mr. Fuadu, amma sun zo sun rikita mutane, sun hana mutane ganewa, suna ta haɗa mu faɗa da mutane. Mu ba mu ce kowane taimako ba a neman sa ba. Akwai taimakon da ya halatta ko da ya halatta ba. Neman agaji akwai da ya halatta ko da bai halatta ba. Yanzu misali gidan mutum ya kama da wuta, zan iya yi kuwa mutanen anguwa, "Ku kawo gudumawa, ku kawo gudumawa." Wani ya zo da ruwa, wani ya zo da ƙasa, gani ga su, ya halatta. Amma istigasa ta neman gudumawa wadda shike, misali yanzu in je yana tafiya a cikin jeji, sai yan fashi da makami suka tare ni, Allah ya sauwaƙa, armed robbers, ba kowa a gurin, ba kowa a gurin, balle ce zo ka taimake ni mu kore su, ba kowa. Sai nace shehu, sai nace sidi. Da Allah, wani aikin shehu ne? In nace shehu ya ji? In nace sidi ya ma ji? Balle amsa. Kaga fa abin da muke ne muke faɗa
kenan. Shehu yayi bacci, yayi bacci.
Shehu yayi bacci. Gaskiya da very logic, very logic, very logic. Ka shiga shehu yayi bacci, shehu yayi bacci, ko kuma shehu ba ya mutu ba, ko ya yi bacci ko ya mutu.
Gaskiya ne.
Ko kuma sauti na bai kai masa ba. Kaga shi muke magana. Sai za na ce kila wannan bawan Allah wallahi bai banci abin da na faɗa ba ne. Mai yiwa an kai masa haka ne kawai a rigingine, ko kuma ya ji, la'alla bai fahimce ni ba. Ya la'alla bai fahimce ni ba.
Na'am.
To Allah ya taimake mu, saboda Allah ya saka maka.
Mun gode.
Tattauna dai ko ba komai dai an dan wasa ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne, mun gode maka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz.
Kai ma mun gode maka.
Thank you so much.
Allah ya saka, Allah ya biya.
Ah, wuri ya zafi yau.